Babbar Matsala, littafi na uku na Hafsat A. Ladan, tare da ni naku Bin Hamza mai nishaɗantar da ku kullum da koyaushe. Godiya ta har kullum ga mamallakin kowa da komai take, sarkin da babu tamkarsa, buwaye gagara misali. Allah isasshe wanzajje da mulkinsa baya ƙarewa. Godiya mara misaltuwa ta isa ga baiwar da ya yi mini na karatun littafi. Allah kai daɗin tsira da aminci ga annabin farko kuma annabin ƙarshe wadda aka yi duniya da lahira domin shi, shugaban kyawawa wato Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Ka sanya ahalinsa da sahabbansa da waɗanda suka bi shi har zuwa ranar ƙarshe. Littafin Babbar Matsala kenan kuke sauraro tare da ni naku Bin Hamza. A sanye ya ɗago kai yana kallon Alhaji bayan ya aro nutsuwa ya sanya wa kansa muryarsa a tausashe ce, Abba, shikenan Abba, na amince da maganan da kamin, na amince da auren Ramatu domin yin biyayya a gare ku shine ci gabana a rayuwa. Sai dai wani hanzari ba gudu ba Abba, ba ka ganin ni yaro ne? Ya dace a ce na aure mata biyu a lokaci guda kuwa? Ko dai za a bari idan na aure Ikram daga baya sai na aure Ramatu? Alhaji ya yi dariya irin ta manya, idanunsa a kan hankula ce, haba Salisu, ni ɗin nan ba yaro ba ne da za ka yi wa wayo. Idan har kana ganin auren mata biyu lokaci guda wahala ne a gare ka, to sai dai ka fara auren Ramatu. Idan ya so daga baya sai ka auri ita Ikram ɗin, tunda ita ce kake so, ita ce zaɓinka. Wannan kuma dole za a maka ko bayan ka auri Ramatu. Idan ba za ka iya ƙarawa ba sai ka bari, in kuma za ka iya, zaɓin ranka. Ai ba za ka yadda da batun Ramatu ba daga baya. Ya yi jim cikin rashin mafita ya ce ya amince da auren nasu duka biyu domin ba zai iya auren Ramatu da farko ba. Ya jinjina kai ya ce, shikenan Abba, a haɗa ɗin a yi lokaci ɗaya, ba damuwa, Allah ya sa hakan shi ya fi alkhairi. Wannan kenan. Alhaji ya ji daɗin hakan ya ce, Allah ya maka albarka, Allah ya ba ku zaman lafiya. Hajiya ta amsa da amin, sannan ya miƙe ya musu sallama ya koma ɗakinsa, zuciyarsa a cunkushe da tunanin wannan al'amari na auren mata biyu lokaci guda da za a yi masa. Sai dai babu yadda zai yi da hukuncin Allah. Washe gari da safe ya iso ofis ɗin Faruk don bayyana masa abin da ya faru. Ya yi sa'a don kuwa Faruk bai daɗe da zuwa ba. Faruk ya washe baki yana cewa cikin tsokana, a'a, kaga angon Khadijatul Ikram, yaya dai na ga alamun bakinka akwai magana uncle. Ya yi dariya gami da neman guri ya zauna a kujerar da ke fuskantar sa ya ce, Faruk angon Intisar. Maganganu da yawa kuwa ba kaɗan ba. Suka gaisa, Faruk ya zuba masa ido ya ce, ina sauraron ka, me yake faruwa? Duk ya nutsu don ya ji abin da ke faruwa. Uncle ya sauke wata ajiyar zuciya sanyayya idansa a kansa ya ce, abokina, na yi nasarar samun auren Ikram da soyayyarta. Faruk ya washe baki ya ce, yaushe aka yi haka, me ya faru? Nan uncle ya zayyana masa duk abin da ya faru har zuwa yanzu, sannan ya ƙara da cewa, ina cikin damuwa abokina, ba na son Ramatu ko kaɗan a raina, hasali ma ko ganinta ne ba na ƙaunar ganinta a rayuwa. Ban san yadda rayuwar aurenmu za ta kasance ba, domin ina tare da wadda nake so. Kada na faɗa cikin halaka na kasa yin adalci, domin tabbas ba zan yi adalci tsakaninsu ba. Zuciyata ita Ikram ita kaɗai take so, amma Abba bai fahimci haka ba. Faruk ya gyara zama game da sauƙi ajiyar zuciya ya ce, wannan fa shine dace ko rashin dace, abin farin ciki kuma abin baƙin ciki. Sai dai duk wannan abin ba abin damuwa ba ne. Babban abin da zai ja hankalinka a nan, abin da zan ja hankalinka a nan shine ka ɗauki haƙuri, ka yadda da ƙaddara. Allah ya sa hakan shi ya fi zama alkhairi. Allah ya sa hakan ya sauke muku nutsuwa, kuma kada a ji kanku. Allah ya kawo juriya kamar yadda ka amsa musu ka amince. To kada ka canza Akan ƙaddarar auren Ramatu. Wani ƙaddararren al'amari ne, abinda za ka ɗauka kenan daga Allah, wadda baka isa ka tsallake ba. Ka yi addu'a kawai, Allah ya sanya haka shi yafi alkhairi. Amma ni a tunanina damuwa ba shine abin da zai kawo maka mafita ba. Babu abin da zai ƙarar da kai illa jefa ka cikin wani hali kuma wadda idan baka yi wasa ba sai ka ga wani ciwon ma ya shige ka. Ka yi haƙuri, kai namiji ne, ka kasance mai juriya da tawakkali. Ka san shi Allah haka ya ƙaddara maka aurenta, to sai dai ka yi addu'a Allah ya sa ya zamanto silar shiryarta, kuma ka yi ƙoƙari ka kamanta adalci tsakaninsu. Kada ka bari shaiɗan ya ruɗe ka, ka bayyanar da ƙiyayyarka. Kada shaiɗan ya ruɗe ka, ka gaza yi wa iyayenka biyayya. Insha Allahu za ka ga riba a nan gaba a rayuwarka. Ya ja dogon numfashi, bakinsa na fitar da wani zazzafan huce, ce, "Na gode abokina ƙwarai da gaske da shawarwarinka, kuma insha Allahu zan yi ƙoƙarin aikatawa." Faruk ya ce, "Na ji daɗi ne ma gaskiya sosai. Na ga hakan dole zai sa ka rikice, amma dai ka dage da neman tsari da kuma addu'o'i, ka dage da neman auren Ikram, domin ta ko ina yarinyar ta yi tana da wata baiwa da wasu sirrika na daban. Allah ya sanya mata wani baiwa na daban. Na san idan ta je gidanka to za ta gyara komai lokaci ɗaya. Haka kuma nema za ta gyara min Intisar lokaci ɗaya ta dawo kamar wata sabuwar amarya. Wallahi da tunanin ƙara aure nake, amma fa wallahi a yanzu na fasa, domin Intisar ta ishe ni duniya da lahira, kuma duk dalilin Ikram ne. Allah dai ya saka mata da alkhairi ta gyara min gurin tsaf." Uncle ya kai masa duka yana dariya ya ce, "Shekiyancin ma ya yi yawa, don haka ya rage naka." Faruk ya sake dariya tare da cewa, "Kai, wallahi da gaske nake maka. Intisar ta matsa min akan sai na kawo ta gurinta domin ta yi mata godiya. Ni kaina fa akwai kyautar da nake so na mata mai tsoka." Uncle ya ce, "Babu matsala, ku kwantar da hankalinku, zan kawo muku ita har gida." Daga nan dai ya miƙe suka yi sallama da Faruk. Washe gari, ranar da ta kasance ranar Asabar ne, na shirya ina gidan Anti Saratu maƙociyarmu, na ari wayarta na kira Zaliha Muktar, da yake muna cikin hutun makaranta ne wadda muka za mu koma mu fara shirye-shiryen zana jarabawar fita, wato SSCE. Zaliha dama ta damu da al'amarina da Uncle. Ai kuwa ina buga mata bugu ɗaya bayan na sanar da ita na yi duk abin da ya faru. Ce, "Habawa, me na gaya miki Khadija? Uncle na ƙaunar ki, lokacin gaya miki ne kawai bai yi ba, amma kina ganin kaman ba haka ba. Kawai na ji daɗi sosai. Allah ya tabbatar da alkhairi. Zan zo har gida don taya ki murna. Ai wannan abin murna ne, kin ga uncle ɗinki ya zo hannu." Na yi dariya na ce, "Sai kin zo, kada na cinye wa Anti Saratu kuɗinta." Ta ce, "Ba matsala, idan kika gama shi kenan ki gaida ta." Ce to za ta je. Muka yi sallama na yawa Anti Saratu godiya, na dawo gida. Ranar Juma'a da wuri sai ga uncle ya zo gida, wai mu shirya mu je gidan Intisar domin ta matsu tana son gani na. Na yi dariya na ce, "Allah sarki Intisar, kwana biyu." Ce, "Wallahi ta damu, Faruk ya damu akan ta matsa mishi ya kawo ta gurinki, shine na ce ya bari zan kawo ki har gida don suna son ganin ki, domin su yi godiya na ƙarshe. Kai, lallai zan ga ƙarshe ranar da na aure ki." Na yi saurin katse shi tare da ɓata raina cikin shagwaɓa, "Kai uncle, da Allah ka daina, ni ba na so." Ya yi kwaikwayo na da yadda na yi maganar ya ce, "Ni ma don Allah ki ƙyale ni, ina so." Na yi banza da shi, ya sheƙe da dariya gami da miƙewa ya ce, "To ku shirya yanzu, ina zuwa zan zo mu tafi." Nan da nan Aziza kuwa sarkin zumuɗi ta wuce domin fara shiri, tana cewa, "Gidan mai kirki za mu je, ai ba wasa." Aziza ta ce wallahi gidanta da rayuwar aurenta burge ne ke sosai. Sai kuma ta sanya salon hirar lokacin da ta sauya lokacin da ta tsare ni da ido ta ce, "Ni fa Ikiram, wannan yan ubancin naki ban gane masa ba. A ce har ki koya wa wata sirrikan kula da miji, sirrikan ƙarshe da iya zama da miji da gyara kai, amma ni muna gida ɗaya ki kasa koya mini. Wallahi baki isa ba ma, yau za a yi ta ta ƙare."
Na sa dariya ina cewa, auke da kike son aure da wuri, dama baki tanadin komai ba ne? Ta kawo min wani duka tana dariya tare da cewar, ni ko nake da abin kaiwa, kuma ni kuwa na tanadi. To amma kin san komai ai yana son gyara. In kana da kyau aka ce ka ƙara da wanka. Na ce to haka ne. Me yasa kika ce bana baki abin da ya kamata? Shikenan, kar ki damu, zan ci gaba da baki har sai kin gaji. Sai kin gaji da gyarawa, wataƙila ma Habib sai ya kusa zaucewa. Dukan muka sheƙe da dariya. Ɗaya saura kwata ya iso, muna falo a shirye cikin atamfar mu, atamfar Ghana iri ɗaya muka yi shigar mu. Suka gaisa da mama, ya ɗan jima a ciki, na ji tana kira Aziza, ta shiga ɗakin ita ma, sun jima sannan suka fito tare da uncle. Uncle ya ƙariso inda nake zaune bisa kujera, ya hure min ido game da cewa, to gimbiya mai ƙarshe, sai a taso mu wuce ko? Na sake ɓata fuska sosai na ce, haba uncle, wai kai baka mantuwa ne? Wani irin ƙarshe? Da Allah ka bari, ni bana so. Ya ɓata fuska alamun zancen bai shige shi ba, sannan ya ƙara yin ƙasa ƙasa da murya ya ce, ni ma dan Allah ki ƙyale ni in faɗa ina so, domin ba ƙarya ba ne kin yi min. Na tabbata duk mijin da ya aure ki zai san ya auri cikakkiyar mace wadda ta san sirrin ƙar. Da gudu ne ɗaki ina cewa ni ba zan je ba, na fasa tunda dai abin haka ne. Kan na ƙarisa da gudu shi ma ya rufo min baya, sai ka ce wani ƙaramin yaro, yana cewa, yi haƙuri na daina, ɗauko gelenki kawai. Ba kya so, in dai ba kya so Intisar ta yi fushi da ni. Tsawar da mama ne ta yi kawai muka jiyo ta a kanmu. A hanzarce na juyo, gabana na faɗuwa, ranta a ɓace ta dubi uncle ta ce, wai kai Salisu wani irin shashasha ne wanda bai san ciwon kansa ba? Menene haɗinka da wannan banzar yarinyar za ka rinka shige mata? Kuna shirme tun ɗazu nake ji sai sakarci kuke. Ko Aziza ba kai wa abin da kake mata ba. Wallahi fa ka shiga hankalinka da ni, bana so. Ke kuwa? Ta nuna ni da ɗan yatsa tare da wani watsa min uban harara. Wallahi ki kiyaye ni, sheɗaniyar yarinya kawai. Sai ka ce mujiya. Duk maitarki ta gado ne, to dole ma ki ƙyale ni, domin na wuce kanki. Kuma in ban ɗauki mummunan mataki a kanki ba, na ga abin yana so yayi yawa, shegiya mayya. Hankalin uncle a tashe ya katse ta tare da cewa, haba anti, me yasa kike haka ne? Kina abu sai ka ce wata ƙaramar yarinya. Wani irin abu Ikram ta miki da zaki mata wannan abu haka? Ita ma a fusace ta taso ta katse shi, ban sani ba. Sha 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 sauna, ga dukkan alamu wannan mayyan yarinyar ta gama cinye maka kurwarka, to ni kurwa na kur da ke, zan ɗauki mataki a kanki. Ta juya ta fice, ni kuwa na kife kaina da gado ina kuka, babu abin da ya fi tsaya min a rai irin sharrin maita da mama take min. Ya ilahi ya lillahi, ni kan me na tsarewa wannan matar ne take min wannan zazzafar ƙiyayya? Ba shakka akwai wata maƙarƙashiya a ƙasa, ba wai don kawai ina ɗiyar kishiyarta kawai ba ne. Gabana yanke ya faɗi. Na ce lallai kan ba shakka na jefa kaina cikin babbar matsala. Ranar da mama ta ji abin da ke tsakanina da ɗan uwanta shaƙiƙi, wato Uncle Salisu, ina tsammanin nakasa ni za ta yi koma kashe ni, tun da hira ma ba ta ƙauna ta ga muna yi. A hankali yake magana cikin rarrashi, share hawayenki Ikram, ke shiru da bakinki, komai ya zo ƙarshe. Haka al'amarin yake. Wannan littafin Babbar Matsala kenan kuke sauraro tare da ni naku Bin Hamza, mai nishaɗantar da ku kullum da koyaushe. To, na takure na ce ba inda zan je. Da ƙyar dai shi da Azizu suka tirsasa mini. Yadda na ga uncle ya ɓata ransa ne na wanke fuskata na fito muka tafi. A mota ta kwantar mini da hankali. Tun a bakin gate muka fara cin karo da ƙamshi. Na yi murmushi a raina, na yaba da ita matuƙa, domin kuwa Intisar ta burge ni tunda har take amfani da abubuwan da na faɗa mata. Tana zaune a falo muka shigo, da gudu ta miƙe ta zo ta rungume mu tana mana oyoyo. Muka zube bisa kujera ta yi mana. Ta yi kyau cikin riga da siket ba kaɗan ba, 'yar kanti wanda suka yi mata kyau sosai.
Ta yafa mayafinta na atamfa saboda ganin uncle. Ta ƙwalawa mai aikin ta kira ta kawo mana lemu kafin ta kammala abinci. Cike da murna ta ce, "Da kyau. Sannun ku da zuwa 'yan tagwaye, ina son zuwan ku nan ba kaɗan ba. Ina son zuwa, sai dai Salis kawai ya ce zai kawo ku, yana hanya." Uncle ya harare ta ya ce, "Wato ni an manta da ni ma kenan, an manta da tattawa, saboda ni ban iya ba, kuma ban iya ba da sirrin ƙarshe ba." Na watsa masa harara ta gefen ido yayin da Intisar ta ce, "Kai dai Salis, ban san ran da zaka girma ba a rayuwanka, kana abu sai ka ce yaro. Haba da Allah, ya kamata ka san ka girma ai." Salisu, to sai a hankali. Ya kanna ido ɗaya yana duba na ya ce, "Sai ranar da kuka bani matata na je na ajiye ta, in ta bani sirrin ƙarshe a ranar zan girma." Da sauri ta miƙe tana cewa, "Kai, zancen naka ya fi ƙarfi na, bara dai in dubo kawai in fito. In ya fito daga wanka kawai ko ku tafi masallaci, domin na ga abin naka sai a hankali. Ku je can ku ƙari ta kai da abokin naka." A tare suka fito da Faruk ɗin, ya riga gama shiri, ya zauna muka gaisa. Faruk ya ce, "Ikram, babu abin da zan ce miki sai godiya mara iyaka. Allah ya mallaka miki Salis a hannu sai yadda kika yi da shi. Ni kan kin gama biya na, domin ni kam ni kika gyara." Suka yi dariya gami da tafawa. Intisar ta ce, "Haka abin yake, ni dai don Allah ku tashi ku fita, biyu saura." Suka yi dariya gami da tafawa. Intisar ta ce, "Da Allah ku tafi ko?" Faruk ya ce, "Har da ke koran mu kike yi?" Ta miƙe tare da riƙe baki ta ce, "Wane na isa na kori mai gida?" Ya ce, "Yawa, to bara dai na dawo. Kin san fa akwai ƙarshe ko?" Ta zaro ido, "Haba malam, kuma an taɓa yin kai ma hakan kake? Ina ce yanzu muka gama da kai." Ta yi saurin takawa bakin ta birki. Faruk ya ce, "Ta to shi kenan, to na mana asirin, tunda abin ma naki ya zama haka ne." Gaba ɗaya muka sheƙe da dariya sannan suka fice. Intisar ta juyo gare mu tana cewa, "Gaskiya Ikram, na ji daɗin abubuwan da kika gaya mini, da shi na yi aiki da wadda na karanta, kuma sai na gama na yi amfani da abin da kika ce. Gashi kuma na ga amfanin abin. Wallahi yanzu Faruk ba shi da lokacin kowa sai nawa, kuma yanzu na san lokacin da ya dace na yi karatun littafi sai Faruk baya nan, sannan kuma ko ba ni da aikin komai, muddin ya dawo to zan tattara komai na ajiye. Wani lokacin kuwa a jikinsa zan kwanta in karanta masa littafin ma in yana buƙata. Na yadda ɗa namiji ɗan tattali ne. Wallahi yanzu baya Musa min duk abin da na ce, baya son abin da bana so, haka zalika duk abin da nake so shi yake so. Har ma ya fara tunanin ƙara aure da, amma yanzu zancen ya zama tarihi. Har daɗi har daɗi nake ji. Shi da kanshi har faɗi yake ba zai iya haɗa ni da wata mace ba, sai ka ce wani aikin asiri. Kai, wallahi ni kan Ikiram ba ne da abin da zan ce miki sai dai godiya. Sakallahu hairam." Bayan sun dawo daga masallaci muka haɗu a nan dining table muka ci abinci. Bayan mun gama muka shirya, suka sa ni a gaba da ƙarshe ƙarshe Intisar ta janye ni zuwa ɗaki tana cewa, "Ku ci kanku, na ɗauke ta, sai ku fama." A ɗaki Intisar ta sanya ta sake bayyana mini irin soyayyar da Faruk ke nuna mata kamar hauka, tamkar wata sabuwar amarya. Ta ce ni yanzu ya yi mata alkawarin mota, har ma kuma ya yi oda a kawo daga Kotono. Ta ce, "Kai, na gode mai Ikram, domin ke ce sanadi." Ce, "Ba ne za ki gode ba, ki gode wa Allah." Sai haka ne, ai dama kullum cikin godiyar Allah nake, kuma ke ma dole ne in gode miki. Na ce, "Babu komai, ai ciwon ya mace na ya mace ne." Wannan haka yake.
Wa alaikum assalam. An da lafiya.
Wannan haka yake. Na ce, "Babu komai, ciwon ya mace na ya mace ne, mota kuwa Allah ya Na taya ki murna, Allah ya kawo ta da alheri. Intisar ta miƙe ta janyo wata madaidaiciyar akwati mai kyau a saman kwabar ta dire a gabana ta ce, ga ta nan taki ce, tukuici ce, tukuicin ƙarshe, in ji Faruk ya ce a baki. Na ware ido game da buɗe fuskata na ce, menene haka Intisar? Ai ko ba zan amshi komai ba. Ta rufe baki, kada ma ki rantse wallahi, kada ki yi saurin rantsewa don wallahi sai kin karɓa. Zancen wani abu suna haka ko Faruk ya shigo yana dariya ya ce, wani irin sirri ake yi ne, ko dai har yanzu sirrin na ƙarshen bai ƙare ba ne? Na ce, to wai ina ruwanka ne, kuma dai menene sirrinmu ne, ai in dare yayi zaka ji daga gare ta. Yayi dariya ya ce, ai ko in dai wannan sirrin ne zan so a yi sa a gabana. To maza fito, ana jiran ki. Ai kuwa Intisar ta ce, kyautar ka ce muke rigima wai ba za ta amsa ba. Ya harare ni sai kawai ya sunkuci akwatin ya fice yana cewa, ku fito ana jira. Intisar ta ce, yauwa kayi daidai. Ta ɗauko wata katuwar leda ta ce, wannan ta Aziza ce. Muka fito muna godiya. Intisar ta ba mu littattafai masu yawa na manya-manyan marubuta wadda yanzu ake ji da su, ta jibgo mana su kamar wani hauka. A mota muka buɗe akwatin, kaya ne masu yawa kamar wadda aka haɗo mata lefe, abin da ba abin da ba a sanya ba. Na yi mamaki sosai, Aziza ma ta yi mamaki, haka uncle ma ce, tabɗe, ajiye miki zan yi don idan mama ta gani wallahi ba za ta bar miki ba. Aziza ta ce, ƙwarai kuwa wannan haka yake. Ni dai ban tanka ba har muka isa gida. Uncle ya ce da Aziza ta shiga gidan Anti Saratu za mu gana, kada ta shiga gida mama ta tambayi inda nake. Bayan ta shiga na ya rufo motar ya fuskance ni sosai ya ce, Ikiram, ɗago kanki mu yi magana mai muhimmanci. Jin yadda ya maganar ya sanya ni nutsuwa, na ce, ina jinka. Ya ja numfashi ya ce, Ikiram, kin san cewa a duniya babu abin da na fi so da ƙauna sama da ke, ke ce nake fata ki zama uwar ‘'ya'yana. Hakan ya sanya na ƙudurce wa zuciyata niyya ke ce mace ta farko kuma ta ƙarshe. Sai dai kai kana naka Allah na nasa. Ina so ki fahimce ni, wallahi tallahi ba na son Ramatu, ba na ƙaunarta, na tsane ta. Ke ma shaida ce akan wannan, amma akan dole na amince zan aure ta. Ma'ana zan haɗa ku ku biyu ke da ita matsayin matana bisa umarnin iyayena. A gigice na ɗago ina duban sa, gabana na lugudan dukan uku uku zuwa hurhuɗu. Wata matsananciyar fargaba na faɗa, tabɗi zan turƙa shi, kishi da Ramatu ni kam waye aike ni. Ba shakka na jefa kaina a tsaka mai wuya, sai dai kuwa ba yadda na iya, sai yadda ta yiwu. Ga kuma mama dama da ke bayanta, ai ina zaton hallaka ni kawai za su yi. Dole ma na haƙura na bar wa Ramatu uncle domin ba zan iya kishi da ita ba. Uncle ya katse min tunanina tare da cewa, ki kwantar da hankalinki, babu abin da zai faru, babu kuma abin da Ramatu ta isa ta miki. Zan tsaya akan komai, wallahi bata isa ta wulaƙanta ki ba, wallahi Ikiram. In ban da iyayena babu wanda ya isa ya tilasta min auren Ramatu, amma babu yadda zan yi, ina da so ki sani. Na amince ne saboda neman albarkansu, dole idan suka ce na yi zan yi ko ba na so. Kuma na kawo musu maganarki, sun karɓe ki hannu bibbiyu, sun yaba, sun bani kyakkyawan goyon baya akan aurenki. Kin gani ma bai kyautu a ce na bijire musu ba. Sai a lokacin na ji sanyi a zuciyata da na ji batun iyayensa sun amince da maganar aurena da shi, duk da cewa dama na san suna sona, ba za su ƙi ni ba, ba zan samu matsala daga gare su ba. Babbar matsala ta ita ce mama da Ramatu, kuma dukkansu ababen tsoro ne domin ƙiyayyar da suke mini ba 'yar kaɗan ba ce. Na kife kaina a cikin cinyoyi na ina kuka, na rikice. Uncle duk ya biya rikice yana cewa, don Allah ke shiru Ikiram, kukan ki ɗaga mini hankali yake yi, baki ji alƙawarin da na yi miki ba ne ko baki sona ne? Na girgiza kai. Ya ce, to in dai har da gaske kina sona ki yi shiru, ki kwantar da hankalinki, muddin ina raye babu wanda zai takura miki. Na goge hawayen da ya zubo min a sanye na ce, akwai abubuwa da dama da mama da nake tunani wadda ke karya min zuciya har suke sanya ni kuka. Uncle, sanin kanka ne mama ba ta ƙaunata, ko hira ba ta ƙaunar ta ga muna yi da kai.
Balle a ji cewar za ka aure ni, in ta ji wannan kan ya zan yi a rayuwa? Lallai kan uncle akwai babban matsala. Sannan uncle, Ramatu ta fi ƙarfina ta ko'ina, ina tsoron zaman kishi da ita, na san halinta sarai, ina tsoronta. Ya yarfe hannayensa ya ce, haba Ikiram, ki daina waɗannan maganganu mana haka. Ramatu za ki ji tsoronta? Menene abin tsoro a tare da Ramatu? Na faɗa miki muddin ina nan babu abin da zai faru da ke, za ta ɗaga, ba za ta ɗaga miki hankali ba. In kuwa ta ce za ta ɗaga miki hankali, wallahi sai dai na sake ta, duk abin da zai faru ya faru. Kuma na san a lokacin Abba zai bani goyon baya. Ke dai kawai ki dage da addu'a, insha Allahu komai zai zo da sauƙi ba kamar yadda kike zato ba. Haka uncle ya ta kwantar min da hankali har na saisaitu, duk da cewa hankalin nawa ba kwanciya yayi ba, kawai dai na kau da abin gefe ne. Jikina a sanye muka yi sallama, na shiga na kira Aziza, muka shiga gida cikin ɗaki. Bayan mun yi shirin kwanciya, na sanar da Aziza yadda muka yi da uncle. Ta shiga damuwa ba kaɗan ba, domin ta kai kusan minti 5 tana jinjina al'amarin, sannan ta sauke nauyar ajiyar zuciya ta ce, lallai Ramatu ta yi nasara akan uncle, to amma wannan ba abin ɗaga hankali ba ne a gare ki, domin ba za ta taɓa samun soyayyarsa ba. Abin da nake so da ke Ikiram, dole ki dage da addu'a kafin maganar nan ta fito fili, domin Ramatu shaɗaniya ce, amma Allah ya fi ƙarfinta da shaɗancinta. Na gyaɗa kai cikin jimami, muryata ta yi sanyi, na ce, ni kam zuwa yanzu jikina ya fara sanyi akan wannan al'amari. Ji nake yi kamar na haƙura da auren nan gaba ɗaya, na haƙura da auren uncle don na sama wa kaina zaman lafiya da kwanciyar hankali. In ba haka ba zan jefa kaina cikin babbar matsala. Aziza ta damƙe hannuna cikin ƙarfafa min gwiwa ta ce, haba Aziza, kai kai kai, haba Ikiram, idan kika yi wa kanki haka ba ki yi wa kanki adalci ba. Bai kamata ki ba wa Ramatu dama da nasara ta yi nasara a kanki ba, kuma bai kamata ki yi wa uncle haka ba. In kika yi haka ba ki masa adalci ba, domin kin jefa shi cikin ruɗani ne bayan wanda yake ciki a yanzu. Ke ce za ki zage damtse wajen kwantar masa da hankali, kada ki yi fargaban komai, ke ma fa mace ce. Ki tsaye da zuciyarki, ki cire tsoron Ramatu da kuma tsoron kowa a ranki, domin muddin ta gano kina tsoron ta za ta mugun raina ki. Na sake gyaɗa kai na ce, zan yi ƙoƙarin haka Aziza, insha Allahu. Allah ya shige mana gaba. Ta amsa da amin. Ban kwanta ba sai da na miƙe na shiga toilet, na ɗauro alwala, na zo na yi sallolin nafila, na miƙa buƙatuna ga Rabbil Izzati da nufin ya yi mini jagora da maganin komai. A can ɓangaren Alhaji Badaru kuwa, wato babansu Unkul, ya je ya samu yayansa Alhaji Kabiru, mahaifin Ramatu kenan, inda ya shaida masa yadda al'amarin zai kasance. Babu musu, shi ma ya yi na'am kuma ya ji daɗi da abin. Duk da hakan aka tsayar da lokacin aure a yi ta ta ƙare. Alhaji Badaru ya ce haka abin yake, yana so a yi ta da wuri tunda dai shi yaro ne a shirye yake, don haka a yi komai da wuri. Suka yanke shawara akan za a je a samu Alhaji Ibrahim, wato abbanmu, a yi maganar aure. Ko da Alhaji Kabiru ya shiga gida je shaida wa Suwaiba yadda suka yi ya kasance da matarsa. Uwar Ramatu a zaune take, amma tana jin batun da ke fitowa daga bakinsa. Ta zabura ta miƙe tana jefansu da wata muguwar harara, ta ce, Alhaji, ka sani abin da kake faɗa kuwa da bakinka? Ya gyaɗa kai idanunsa a kanta. Ƙwarai kuwa na san abin da nake faɗa, abin da ya zo kunnenki kuwa na san daidai jiya miki daidai yadda na faɗa kuwa. Nan take ta hau bala'i, to wallahi tallahi ba ku isa ba. Salisu ya haɗa Ramatu da wata shegiyar yarinya wai Ikiram, lallai ko za a yi bala'in da za a yi. Tukunna ma baka san wace ce Ramatu ba. Ina, ba zai yiwu na amince muku ba, ba zai yiwu kawai ɗanku ya je ya auro wata bara gurbi ba, ya haɗa ta da nitsatsiyar yarinya 'yar asali. Ina, ba zai taɓa saɓuwa ba. Ramatu 'yar arziki ce, 'yar asali nitsatsiya. Ta fi ƙarfin kishiya wallahi, ta fi ƙarfin a haɗa ta da Ikiram. Babban magana. To in dai haka yan asali suke kam lallai. Sai dai kawai ya bari in ta gama kumfan bakinta. Sai dai bari ta gama kumfan bakinta yana kallonta, sannan ya numfasa ya ce, lallai kam baki da hankali.
Kallo yake mata cike da tsana da ƙiyayya. Suwaiba, ina zaton ke mahaukaciya ce, to yanzu kuwa na daɗa tabbatarwa da baki da hankali. Don kin samu za a rufa wa ɗiyarki asiri a aure ta, duk da munin halinta da yadda take, sanin kanki ne ɗiyarki ba 'yar mutunci ba ce, asalin shaiɗaniya ce, mutumiyar banza ce, ba mutumiyar ƙwarai ba. Babu mutumin ƙwarai da zai aure ta ko don gudun lalata masa zuri'a su fito daga jikinta. Babu wani ɗan mutunci da zai so ya aure ta, babu ɗan mutunci da ya taɓa zuwa gare ta da niyyar aure. Duk sai irin ta lalatattu ne suke zuwa wurinta. Saboda zumuncinsu da Salisu ne kaɗai ya sa muka yi magana kuma ya amince zai aure ta, saboda ya tsamo ta daga halakan da take ciki, wato ɓatacciyar hanya wadda take bi. Wataƙila auren nashi ya sanya ta kimtsu ta zama wani tsatsiya. Sannan kuma za ki zo wai har kina yi wa mutane haukan banza da wofi. To wallahi ki sani, wallahi tallahi Ikram ta fi ƙarfin Ramatu nesa ba kusa ba. In ba don ma ƙaddara da ta zo ba, Ramatu bata isa ta yi kishi da ita ba. Ita ce ma za a ce bata cancanci ma ta zauna kusa da Ramatu ba, saboda Ramatu masifa ce da bala'i. A zafafe ta katse shi cikin zuciyarta tana ƙuna ta ce, wato Kabiru, wuyanka ya isa yanka kenan. Akan wata shegiyar yarinya kake aibata min ɗiyata kuma ta cikinka, saboda an asirce ku, to mu ba za a asirce mu ba. Wallahi zan yi yawo ko zan yi yawo tsirara ne sai na ta gayyara rayuwar yarinyar nan. Bata isa ta auri Salisu ba. Ramatu kaɗai ita za ta auri Salisu, za ta yi mulkinta. Shi ɗin banza. Alhaji Kabiru dai bai tanka mata ba, ya fice abinsa a ransa yana faɗin bai san ranar da Suwaiba za ta yi hankali ta gyaru ba. To yanzu abu dai ya yi sauƙi tunda har an yanke, har yana iya mayar mata da martanin maganarta, tunda bata isa ta faɗa ba da ya musa mata, amma yanzu har yana mayar mata da martani, to ai da sauƙi. Yana fita Habib na shigowa da motarsa ya fakin, ya fito da sauri ya nufo gaban baban nasa, dan ya lura fuskansa babu fara'a, ya san dai ba zai wuce matsalar babarsu ba, halinta ne kuwa sai ita. Ya risina har ƙasa ya gaida shi tare da ƙara cewa, Abba, lafiya kuwa? Alhaji ya ƙara ɓata rai game da jin tsake ce, Habibu, abin da ka riga ka sani ne, halin mahaifiyarku ba shi da kyau, kuma abin nan babu sauƙi a halinta, babu hankali balle tunani. Nan ya warware masa abin da yake faruwa, abin da suke ciki. Habibu ya yi murna da batun nan domin ya daɗe yana tausaya wa Ikram. Yarinya ce mai haƙuri da kawaici da sanin ya kamata. Idan ta aure uncle wallahi ta yi dace. To sai dai babbar matsalar ita ce Ramatu da Suwaiba. Babu shakka ba za su ƙyale ta ta huta ba, sai dai Allah kawai ya fitar da ita daga sharrin su, a taya ta da addu'a. Habibu ya ce, Abba, in zai yiwu kawai Salisu ya ƙyale Ramatu ya auri Ikram, idan ya so a yi duk abin da za a yi. Abba ya ce, mun riga mun yanke magana ne da Alhaji, ni da ɗan uwana. Yana da dai kyau a yi haƙuri, aure duka babu fashi, domin na gaji da kallonta haka, kuma muddin ta fito daga gidansa to wallahi sai dai ta nemi gidan wani uban ba ni ba, domin a halayen Ramatu babu na so sun ishe ni. Ka je kai ma ka fara shirye-shiryen aurenka, domin za a haɗa ku duka ne a yi bikin runkus a huta kawai a kurkusa. Habib ya ce, babu matsala Alhaji, Allah ya shige mana gaba. Abba ya amsa da amin. Washe gari da misalin 11 na rana Alhaji Badaru ya nufi kasuwa gurin abbanmu lokacin yana gari, domin dama sai da ya tambayi uncle yana nan, sannan suka yi gaisuwa cikin mutunci. Kasancewar surukai ne ga Abba suka keɓe. Alhaji ya juya musu abin da ake tarban baƙi da shi. Bayan sun gama nutsuwa kenan suka faɗa masa abin da ke tafi da su. Fiskan Abba ta washe da fara'a ya ce, alhamdulillah, wannan abu ai yayi daɗi ƙwarai da gaske. Alhaji ya ce, to Allah ya tabbatar mana da alheri. Na baiwa Salisu Khadija har abada, sadaki kawai nake buƙata daga gare shi, bana buƙatar komai. Ai Salisu nawa ne. Na gode sosai, na gode da karamcin ku a gare ni. Alhaji Badaru ya ce, a'a Alhaji, mu ne da godiya, don haka muke so a saka ranar auren nan nan da kusa-kusa.
A yi shi da wuri don in dai a shirye kake, muna so a haɗa da na Habib da Aziza ne. Shi kuma Salisu Ikram da Ramatu duka zai aura. Alhaji ya aka juya masa komai na maganar Ramatu. Abba ya gyaɗa kai duk da lamarin bai masa daɗi ba, amma dai yana da tabbacin Salisu zai riƙe masa Ikram ɗinsa da mutunci, ba zai bari ta wulaƙanta ba. A nan take suka tsaida batun aure watan babbar sallah, wato wata 2 nan gaba masu zuwa aka yanke, watan Shawwal kenan muke cikin jin daɗin abin lallai kam. Abba na cike da farin ciki irin mijin da Allah ya baiwa Ikram ɗinsa, sai dai tunanin Sadiya, domin ya san ko kaɗan ba za ta ji daɗin al'amarin ba. Ƙaninta zai auri yarinyar da ba ta so, to amma ko ma me za ta yi tunda yaro yana so, babu abin da ya dame shi. Bayan ya dawo gida ya kira uncle a waya, ya zo har gida ya same shi, suka yi magana, ya sake jin komai daga bakinsa, ya ce to shi kuwa sadaki kaɗai yake buƙata ya kawo Ikram. Uncle ya ce, Abba ka yi haƙuri, ba zai yiwu ba, ka san fa su biyun zan aura, abin da na haɗa wa wancan dole na haɗa wa wannan ma, so nake na yi musu abu. A nan Abba ya ɓata lokaci yana masa nasiha bisa game da zaman aure, musamman ma yadda ya san cewa baya son Ramatu, dole ne sai an yi masa gargaɗi da nasiha akan ya sanya ido a gidansa, kada kuma ya nuna bambanci. Ya umarce shi da kuma ɓoye zancen kada mama ta je har sai abin ya zo kusa. Haka kuwa suka yi sallama. Lokacin muna makaranta ba mu san ya zo ba ma, don kuwa jarabawa muke yi na fita wa namu da NECO. Bayan mun dawo da daddare ne Abba ya kira ni da Aziza ya mana bayanin komai, ya ce kuma mai shiru da bakin kada mama ta ji maganar nan sai lokacin ya zo. Ni ma haka hankali na ya fi kwanciya da hakan, duk domin kullum cikin fargaban ranar da abin zai bayyana muke, ko bacci na kasa yi. In ma ko na yi baccin to ina mafarkin mama in ta ji zancen nan za ta ɗauko wuƙa ta yanka ni. Daga nan Abba ya ɗora da nasiha akan zaman aure, musamman ni da zan zauna da kishiya. Haƙuri ya ci gaba da jaddada mini da kuma zama da amana da gaskiya, duk da cewa ya san halina ne na rashin neman fitina, amma fa ya ƙara min da cewa domin zaman aure wata rayuwa ce ta daban. Na ce insha Allahu Abba zan kula, zan kasance mai amfani da maganarka. Sannan ya ce mu je mu yi list na abubuwan da muke buƙata na kayan ɗaki kuwa tuni ya yi mana oda daga Dubai za a kawo. Haka muka je muka sauko, jikina duk babu ƙwari. Wayyo Allah. Na nufi Aziza ta nufi ɗakin mama domin su zanta kan zancen aurenta, ne kuma na nufi ɗakin mu na je na kwanta. Ba farin ciki a tare da ni, ni ko baƙin ciki na ɗaya. Tabbas ina murna da auren masoyina uncle, amma a can ƙasar raina fargaba ta gaba ɗaya da shakkar mama da Ramatu ne. Sai dai na riƙe Allah da ma'aiki, na san za su min maganin komai. Nan na kai kuka na, na tabbata za a share min hawaye na. A ranar ne kuwa na yi kukan rashin mahaifiyata. Ina gani Aziza suna zanta da mahaifiyarta, domin kuwa da a ce tana nan nema da gurinta zan je, ko babu komai zan ji ɗumin mahaifiyata a kusa da ni, za ta kwantar min da hankali irin yadda kowace uwa ke yi wa ɗiyarta. To amma Allah ya riga ya raba ni da ita, babu yadda na iya. A wannan dare dai misalin ƙarfe 9 uncle ya zo mini. An yi sa'a Aziza ta fita kenan za ta samo wa mama kankara a gidan Anti Saratu, sai kawai ta gan shi cikin mota yana tunanin yadda zai kira ni. Ba tare da mama ta ji zuwansa ba, yana ganinta ya saki fara'a ya ce shi kenan, to ai sai ki san yin dabaran da zaki ki fito min da ita. Ta shiga ta gaya min yayin da na idar da sallah kenan, sai kawai na miƙe da hijab da ke jikina da rufa mata baya. Mun daɗe muna hira da shi inda yake dagula min lissafi da salon soyayyarsa ya sake shiga zuciyata. Gaskiya Uncle Salis ya haɗu, abin so ne. Duk macen da ta mallake shi matsayin miji to wallahi ta gama dace, uban 'ya'yanta, babu shakka ta gama dace. A raina nake ji to koma menene zai faru, to yanzu na shirya na tunkari komai akan uncle. So kenan me sa mutum ya zamo jarumi? Kai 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 kai, lallai soyayya yayi. Wanda za mu rabu ma ya bani wata wayar hannu ya ce ga wannan waya na ɓoye don za mu riƙa gaisawa ta waya.
Na amsa tare da godiya, sannan muka yi sallama na shigo gida na bar Aziza domin ita ma Habib ya zo suna zantawa abinsu. Wayar da Uncle ya bani ita ne ta nuna mini, ta tuna mini da Tita Nasir. Allah sarki, ko yana ina oho, gashi tunda muka rabu bai sake zuwa ba. Wayar da ya bani kuwa Uncle ya fasa ta, na san yana kira da yawa ya ji ta a kashe. Kayan ma bai bari na yi amfani da su ba, ban san yadda ya da su ba. Na yi tunanin ko an dace sun ga yayar tasa, ban sani ba. Abin mamaki sai na ji abin ya shiga raina, ina son sanin halin da yake ciki. Allah sarki. Domin gaskiya ina ba shi muhimmanci da babban matsayi a zuciyata, ina son sa amma ba so irin na soyayya na aure ba. Yana da dai kima da girma a idanuna ko don saboda kyawun halinsa. Da wannan tunani ne na kwanta, ban san ma lokacin da Aziza ta shigo ba. To a ɗaya ɓangaren kuwa al'amarin Ramatu dai ga sunan suna tare suna daɗa hauhawa ne, suna shiga surƙuƙi bayan sun ci uwar tafiya tun daga garin Kano har Bandar. Kwana kwana da ini suka yi a mota suna tafiya tun da safe, da gari ya waye da yamma lis suka sauka, shine kuma suke tafiya a ƙasa cikin daji domin su isa ga kogon bokan da za su isa gurin shi, Boka Tsidau da ke can wurin. Ramatu ta kalli Hauwa duk ta bi ta jiggata ta gaji, da ƙyar ma take magana ta ce, "Wannan wani irin guri ne haka za mu je mai ɗan banzan nesa, Hauwa? Wallahi ni na gaji gaskiya." Hauwa ta yi wani dariya duk da cewa ita ma fa ta gaji a wahale take. Ta ce, "Lallai Ramatu naki wasa ne. Lallai kam Ramatu naki wasa ne. To fa ranar biyar buƙata ba a bakin komai yake ba. Ni fa 'yar rakiya ce, ban ce na gaji ba, sai ke da ke ce mai buƙatar sannan ki ce min wani wai kin gaji. Haba haba, me aka yi ma? Ai ma ki shirya mu ci gaba da tafiya." Ramatu ta sake yatsi na fuska ta ce, "Lallai kam gwanda ke Hauwa kin saba, ni kan ban saba tafiyan kafa mai yawa haka ba. Ga wahalar mota ma duk ta ishe ni, ga kuma tafiyar kafa. Haba dan Allah, me amfanin haka?" Ramatu ta amsa da, "Lallai kam, to ƙawata zan kiyaye, amma me za mu ce?" Hauwa ta ce, "Duk abin da kika ji na ce shi za ki faɗa. Kada kuma ki kuskura ki tsorata, domin in kika bayyana tsoronki to za a samu matsala." Ta gyaɗa kai a sanyaye domin a yanzu tsoro ya fara kama ta. Wannan irin dokoki haka. Daidai bakin wata katuwar bishiyar tsamiya ne suka tsaya cak saboda wani irin rugugi kamar wani saukar aradu, kafin daga bisani wani irin mahaukaciyar dariya ya gauraye dajin. Ramatu jikinta na rawa ta kalli Hauwa za ta yi magana ta dallara mata harara, sai kawai ta dake kamar daga sama muryar boka ta cika dajin gaba ɗaya. "Sai ni Boka Tsidau na kan tudu, mugu ɗan muguwa, arne ɗan arniya. Ba ni da imani, ban san mai imani, ba na tare da mai shi, tsinanne ɗan tsinanniya, la'ananne ɗan la'ananniya. Kai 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 kai, azzalumi mai raba uwa da ɗanta, mai raba mata da miji, sai ni shege shegen duniya, Tsidau Tsidau ɗan tsamiya. Kai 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 kai, Allah zargi." Ya sake cewa da wata irin mahaukaciyar dariya sannan ya ce, "Barkanku da isowa Hauwa da Ramatu matar Salis." Salisu. Kai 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 kai. Ramatu ta gwalalo idanuwa tana duban inda maganar ke fitowa, sannan mamaki ya kashe ta a tsaye. Ya aka yi boka ya san da sunanta har da sunan Salis ma? Lallai wannan boka akwai alamun nasara a tare da aikinsa. Kawai sai gani suka ya bayyana a gabansu. Shi da kayan sihirinsa da bokancinsa gaba ɗaya suka ja da baya. Ramatu ta tsorata da ganin halittarsa ta fi kama da ta aljanu ko ado ko kuma dodanni. Hauwa ta riƙe hannun Ramatu gangam suka ƙarisa suka zube gabansa. "Sai kai la'ananne arne ɗan arniya, la'ananne ɗan la'ananniya. Uban arniya, ka gagari kowa, ɗan shegiya uban shegiya. Gare ka muka zo don neman biyan buƙata, ka biya mana bukatunmu."
Kai, da kyau boka. Ka bayyana mana abin da ya shige mana duhu game da buƙatar mu. Boka Tsidau ya washe baki don jin kirarin da aka yi masa, ya ce, "Godiya gare ku, ku zube min bayanin da ke tafe da ku, duk da cewa na ga komai tun kafin ku zo. To amma ina so ku min ƙarin bayani." Kai, na san komai amma ina so ku min ƙarin bayani. Hauwa ta kalli Ramatu da nufin ta yi magana, duk da cewa a tsorace take, ta daure ta ce, "Ala gafarta." Sai ya zabura yana daka mata wata uwar tsawa da hara. Ke, bana so, bana so. Hauwa ta fito da ido waje ta yi mata nuni da ta yi zagi kawai, ta zazzage shi, ta tsitsine masa. Sai ta ce, "Sai kai halakakke ɗan halakakkiya, la'ananne ɗan la'ananne. Na zo ne wurinka akan masoyina Salis wadda zan aura, baya so na je kuma. Boka, so nake a sanya mini son, a sanya masa sona a zuciyarsa, ya haukace a kaina, na ringa juya shi yadda nake so. Sannan ya ce min yana da wadda yake so, ita ma so nake duka na gama da su." Boka Tsidau ya ɗaga mata hannu ya ce, "Ya isa haka, matso nan ki kallo, ki zo min, kin zo mini da buƙatar ki, zan nuna miki ita wadda yake so ɗin." Ya ɗauko wani ƙoƙo da farin ruwa a cikinsa, ya hura ruwar, sai ya fara fitar da wani irin hayaƙi, ya ce, "Kalla da kyau, ita ce wannan wadda yake mutuwar so a rayuwarsa." Ramatu ta leƙa da sauri kuwa sai idon ta ya hango mata hoton Ikram. A gigice ta ɗago kai tana kallon boka bayan ta dafa ƙirji wadda kamar za su faɗo. "Boka, boka, wannan Salis yake so? Na shiga uku. Ikiram ce wallahi, Ikiram ce. Na shiga uku, na lalace." Sai ta hargitse ta hau surutai, "Ni Salis zai yi wa haka? Ya rasa wadda zai so a rayuwar shi sai wannan tsinanniyar yarinya? Na shiga uku." Boka Tsidau ya ce, "Yi shiru da bakinki, me kike so a yi miki? Ai kin zo gurin da za a share miki hawaye." Tuni ta fara kuka, da ƙyar take magana, "Boka, da Allah ka taimake ni, so nake a wargaza su, ya yi matuƙar tsanarta, maganar aurensu ta zama tarihi." Boka Tsidau ya ɗan tsallensa na 'yan mintuna kaɗan, sannan ya girgiza ƙaton kansa wadda ya fi jikinsa girma, ya ce, "Wannan ba zai taɓa yiwuwa ba, ba zai taɓa yiwuwa a wargaza ba, domin akwai aure tsakaninsu. Babu wadda kuwa ya isa ya hana, idan kuwa mutum ya yi to fa tabbas sai dai ya rasa rayuwarsa." Ramatu ta zabura a gigice ta ce, "Aure fa kace boka?" Ya ce, "Ƙwarai kuwa haka na ce kuma haka nake nufi, tabbas dole sai ya aure ta, amma dai akwai hanyoyi da dama da za mu bi mu wulaƙanta ta ta zama bora, ƙarshe ya sake ta. Idan ma wani abin kike so a sanya mata sai a saka mata, amma fa aure dole sai an yi su tsakaninsu, ba yadda za a yi." Ramatu ta miƙe tana surutai, "Wallahi Salis bai isa tozarta ni ba, na fi ƙarfin yi kishi da Ikram dan ubanta. To wane ne ita? Wane ne ita? Ta wani hali kai ko ta wani hali sai ya rabu da ita." Ramatu ta ɗauki hanya tana surutai, Hauwa ta miƙe tana kiranta, ina ta yi gaba. Boka Tsidau ya ƙyalƙyale da dariya ya ce, "Naki wasa ne yarinya, ki je duk inda za ki je, za ki dawo da ƙafarki neman mafita a gare ni." Hauwa ta bi bayanta tana kiranta. Ramatu kam kuka take tana cewa, "Har sai na kawo wannan yarinya, wannan banziyar yarinya gun boka? Wallahi bata isa ba. Dole ni da kaina zan yi maganin wannan yarinya, ba sai ma na zo gun wani boka ba." Haka al'amarin yake. Littafin Babbar Matsala kuke sauraro tare da ni naku Bin Hamza. Wallahi bata isa ba, bata isa ba, bata isa ba, da kaina zan yi maganinta, sai ta gane kurinta, sai na hallaka ta, ta yi ƙarya ta aure abin da nake so har na yi kishi da ita. Da ƙyar Hauwa ta shawo kanta ta yi shiru, sai dai duk yadda Ramatu ta so ta juyo su dawo gun boka ya nema musu mafita, abu ya gagara. Ramatu ta ƙi.
Ganinta Ikiram bata isa ta ɓatar da kuɗinta a kanta ba. Dole haka suka bar dajin na har suka isa titi suka hau mota. Duhu tuni ya so mai, amma sun yi sa'ar samun mota, don haka suka ɗau hanya. Sai da suka kwana 2 a hanya saboda motar ta lalace musu. Sai dai wata safiyar suka dira a garin Kano, suka sake hawa mota zuwa unguwarsu. Ramatu duk ta fita daga hayyacinta, ga wahalar tafiya, ga tashin hankalin da take ciki. Suna sauka ƙofar gidan su Ramatu ta ruga da gudu cikin gidan. Suwaiba na rumfa a zaune, ta shigo sai ta faɗa jikinta tana kuka a ruɗe. Suwaiba ta ɗago tana cewa, "Me ya faru? Lafiya, autata?" Ramatu dai bata ce komai ba, sai kuka take tana mayar da numfashi. Ita ko tana tambayar ta, sai ga Hauwa ta shigo, ita ma ta zauna ta yi tagumi. "Lafiya dai Hauwa, me ya faru ne? Ko babu lafiya, ko babu nasara ne a tafiyar taku?" Hauwa ta sauke tagumi bayan doguwar ajiyar zuciya da ta yi irin ta gajiya da damuwa, ta ce, "Ina kuwa fa nasara, Suwaiba," da yake duka haka suke kiranta da sunanta. A nan ta zayyana mata kaf abin da ya faru, sai Suwaiba ita ma ta hauna ta sababin. Nema nan dai ina cikin baƙin ciki da takaicin wannan zancen. Washe gari tafiyar ku wannan sakaren ya shigo yake sanar da ni. Ko rintsawa ban yi ba, na rantse masa da abin nan ba zai yiwu ba. Kera mata wace irin shashasha ce, boka na miki magana da zai taimake ki, amma kuka je har inda yake kuka dawo ba tare da an yi wani abu ba. Ta ja tsaki cike da takaici. "Ku shirya, ni da kaina zan koma. Dole ne a ƙarfafa a yi musu karfa tsakaninsu da wannan shegiyar, ko kuma ma a haukata ta gaba ɗaya. Ki tashi ki nitsu, dole ma za a yi wani abin da ya kamata, tunda kin san ba za a samu goyon bayan kowa ba. Hasali ma shi wadda kike abin a kansa bai san kina yi ba. Dole ne mu fara ta kansa, mu je bokan na ya ƙulla mana soyayya mai tsanani tsakaninku mai ƙarfi, mai zamanto yana bin ki tamkar raƙumi da akala sai yadda kika yi da shi. Ko kuwa kika ce abin da kika faɗa ba zai miki musu ba, ko wuta kika ce faɗa, don kuwa da sanin abin da zai tarar. To a sannan ne kika isa da shi, sai ki bijire masa, mu ƙyale shi ya aure ta, sai ki sanya ya sake ta. Ko ba komai mun mai da ita bazaura, sannan mu bi ta da asirin da ba za ta taɓa samun mijin aure ba har abada." Sai a nan hankalin Ramatu ya fara dawowa jikinta, ta fara samun nutsuwa, ta sauke ajiyar zuciya wadda tamkar wadda ya ci kuka, ta ce, "Sai yanzu kuka gano bakin zaren, kuma yanzu nan ne hankali na ya ɗan kwanta." Hawa ta ce, "Abinda nake so ki tsaya ki fahimta kenan tun a can, amma kin ki fahimta, kin ki nutsuwa, gashi kin wahalar da mu." Suwaiba ta ce, "Rabu da ni kawai, gashi lokaci yana daɗa ƙurewa har an sanya rana." Ramatu ta ce, "Wallahi al'amarin ne ya matuƙar razana ne, ta yadda wannan shegiyar yarinyar a ce wai da ita zan yi zaman kishi, abinda na bana so kenan, kuma a ce wai har ta zo ta fi ni daraja a wurinsa." Ta sake jan wani kufa. "Ba shakka sai na shayar da yarinyar nan mamakin da bata sani ba ne." Sai kuma ta miƙe tsaye tana cewa, "Sadiya, Sadiya kuwa ta san da wannan zancen?" Lallai ina ga bata sani ba, bana jin ta sani, domin ita ma ba za ta amince da wannan al'amari ba. Ramatu ta ce, "Bari kuwa, yanzu zan je na sanar da ita, don wallahi daga yanzu sai wannan yarinyar ta san ta yi babban kuskure na shigowa gona ta." Ta figi ɗan ƙaramin mayafinta ta yi waje, tana fita tana surutai a hanya sai ka ce wata zautacciya. Hauwa na binta a baya har suka isa. Ta nitsu, Ramatu, ki nitsu mana. Ta hau mota. Cikin sa'a ko suna bakin gate suka sami motar a daidaita sahu ya ɗauke su har ƙofar gida ya dire su. Hauwa ta tsaya baiwa mai a daidaita kuɗi. Ramatu ko tuni ta shige gate ɗin har da gudu don ta ƙarisa. Fitowar mama kenan daga banɗaki da buta a hannunta. Ganin Ramatu a hargitse sanya ta saurin sake buta game da nufota tana tambayar da magana cikin kiɗimewa, "Ramatu, lafiya? Me yake faruwa?" Ramatu ta shige falo ta zube bisa kujera daidai lokacin da Hauwa ta yi sallama suka shigo falon. Mama ta janyo Ramatu tana cewa, "Inna lillahi, wai me yake faruwa ne Hauwa?" Ta mayar da tambayar ta ga Hauwa. Hauwa cikin takaici ta ce, "Ajiye anti, ki ajiye sallaminki, sallallamin nan naki, ba yanzu zaki yi shi ba, sai bayan kin ji abin da yake faruwa tukun zaki." Mama ta sake shiga ruɗu tare da duhu tana cewa, "Mutuwa aka yi?" Hauwa ta ja tsaki ta ce, "Idan da mutuwa aka yi ma da yafi sauƙi, ba wanda ya mutu.
Ai domin da mutuwa ne ma da sauƙi. Waƙa a bakin mai ita dai ta fi daɗi. Ramatu ta yi shiru. Ki sanar da ita komai. Ta rungumo Ramatu wadda ta fara magana cikin shekar kuka. Na shiga uku, anti. Salis na neman ganin bayan rayuwata, ya cuce ni. Ashe wai akan wannan tsinanniyar yarinyar yake wulaƙanta ni. Wai Salis Ikram yake so. Ba shiri mama ta tura Ramatu daga jikinta gami da miƙewa tsaye cikin zaro ido da kaɗuwa ta a firgice ta ce, ban fahimce ki ba, wace Ikiram ɗin? Ramatu ta ce, Ikiram dai, wannan tsinanniyar yarinya ta gidanki, ita Salis yake neman haɗawa da yake haɗa neman haɗa ni da ita zaman kishi. Daga gurin boka muke yanzu, ya tabbatar mana da hakan domin shi ya nuna mana hotonta, kuma a hoton ita na gani, kuma ya ce wai aure fa babu fashi tsakanin su, duk inda za mu je sai an yi aure. Na dawo gida so ke gaya min Abba ya gaya mata an sa ranar auren mu gaba ɗaya. Na shiga uku anti, wallahi Ikiram bata isa na haɗa miji da ita ba. Ta sake rushewa da kuka, al'amarin da ya girmi kan mama kenan. Ta zube jawabi, ta zube ragwajab kan kujera, kanta na juyawa. Ikiram Salis ke so? Ita ce wadda yake ikirarin ya samu wadda yake so? Sai kuwa ta miƙe zubur tana cewa, wallahi Salis bai isa ba, yayi kaɗan. Mahaukacin banza, shashasha, mahaukacin wofi, wadda bai san darajar kansa ba, bai san abin da ke masa ciwo ba, ya rasa yarinyar da zai ce yana so sai Ikiram. Ta ɗijam, ashe lallai ba ƙaramin bala'i za a haɗa ba, don wallahi ko shi ne ko ni ko shi, dama munafuki shi yasa yake yawan shishshige mata. Lallai kuwa ta dafe kai, akwai babbar matsala. Na shiga uku, na yi sakaci har zancen nan ya je gurin manya ban ji ba, har an sanya rana ba a sanar da ni ba. Ko da yake laifin na Alhaji ne da shi kuma Salisun ɗin, kuma wallahi sun yi kaɗan. Ai kuwa aure in aka ɗaura sai na kwance shi, ba zan taɓa amincewa jini na ya auri Ikiram ba. Lallai ranar tonon asiri ya zo, wallahi sai dai duk abin da zai faru ya faru, ba zan taɓa lamunta ba. Hauwa ta amshe, dalili kenan da ya sa muka zo gurinki, don mun san an rufe miki baki ne shi ya sa ba a sanar da ke ba. Ita kaɗai sai huci take yi tamkar wani baƙin maciji saboda baƙin ciki da ƙunar zuciya. Lallai Salis ya rena mata hankali, ya mayar da ita sauna daga shi har shegiyar yarinyar za ta ci ubanta kuwa a gidan nan. Sai ta koma ta zauna game da janyo Ramatu, har lokacin kuka take ce ta ce, ki shiru da bakin ki Ramatu, wannan tatsuniya ce, duk wanda ya ja da mu ma to sai ya ci ƙasa. Muddin ina doron duniya Salisu bai isa ya auri Ikiram ba. Daidai lokacin da muka doko sallama ni da Aziza mun dawo daga makaranta kenan. A yau muna cike da murna da farin ciki domin yau muka kammala jarabawar mu ta ƙarshe, wato NECO. Mun yi kandin mu, mun kuma rabu da makaranta. Ni ce kan gaba da takardu a hannuna, Aziza na biye da ni. Na sake jaddada sallama cikin falon, sai da na turus ganin mama da Ramatu da wata sun zuba mini idanu, kowace fuskanta babu annuri. Na ga idanun Ramatu sun kaɗa alamu jajir, ta ci kuka sosai, ta ƙoshi san ranta shegiya. Haka kurum na ji gabana yana wani irin faɗuwa ba zato ballanta na tsammani, sai na ji an wace ne an dambara ni da ƙasa, kaina ya bugu wadda ya sanadiyar na saki wani irin ƙara na ruɗewa. Takardun hannuna suka watse kafin na aune. Mama ta ɗauko wayar rediyo ta hau zabga min, Ramatu kuwa ta kan cikina ta hau gami da zabga min mari. Gaba ɗaya na fita daga hayyaci na ina ihun neman taimako. Tuni Ramatu da Hauwa sun yi fata-fata da inifom ɗin da ke jikina. Hakan ya baiwa da mama damar farfasa min jiki da wayar da ke hannunta. Take kuma hanci da bakina suka fashe sakamakon naushin da Ramatu ke min. Ina ihu iya ƙarfina cikin wannan yanayi kuwa suke faɗin, yau sai kin gwammace baki zo duniya ba. Kina tunanin ana taɓa mu a zauna lafiya ne sheɗaniya?
Mutumiyar banza, munafuka, annamimiya, Salis sa'anki ne ko kuma tsaran aurenki ne da zaki gigin raɓarsa da sunan soyayya, ko kuwa kina tunanin Ramatu sa'ar ki ce da zaki gangancin son abin da take so? Na fahimci inda zancen su ya nufa, amma ba ni da nutsuwar tantancewa domin dukan da suke mini ba na wasa ba, tamkar wadda Allah ya aiko su. Tun ina ihu da roƙon gafara har muryata ta dishe na gama sadaukarwa, yau kan dai na mutu, domin mama ta wullar da wayar hannunta ma dukansu sun taru a kaina suna dukana. Aziza ihu take iya ƙarfinta tana ba su haƙuri, amma abin ya gagara. Ganin ta haye sun haɗu duka a kaina suna dukana ne yasa ta juya a guje don neman masu ceton rai. Tana fita harabar gidan lokacin da motar Uncle ta shigo, daidai lokacin da Aziza ta ƙarisa da gudu kafin ya gama tsayawa. Yana ganin ta kuwa a hargitse wurin buɗe mota ya fito. Aziza, lafiya? Cikin kuka ta ce, "Mama, Uncle Ikram, ga ta can mama da Ramatu sun kashe ta." Menene? Ya fice a firgice gami da nufar gidan da gudun gaske. Aziza ta rufa masa baya. Yana shiga falon idanunsu ya hango masa mama bisa kan Ikram da Aziza da wani irin ƙoƙari na Ramatu suna dukanta a hargitse. Kukan kura ya dira cikinsu, iya ƙarfinsa ya sanya ya hankaɗe mama da ta hantsila ta baya ta bugu gaba ɗaya, sai da ta bugu da kujeru ta faɗi a wajen. Ba shiri kuwa ta bugu da ƙarfi da gaske, ta saki wani irin ƙara. Nan take damƙo Ramatu kuwa ya haɗa ta da bango ya fara kai mata wasu irin naushi babu sassautawa. Tashi hankali, kai Salisu, kisa za ka yi? Babban magana. Ya ci gaba da zuba mata duka bayan ya saki wata siririyar ƙara kuwa hakan bai sa ya ƙyale ta ba, sai ta zube bayan ta saki wata irin ƙara. Faɗuwarta ne ya sa ya sassauta mata, ya juyo ya hau zabga ma Hauwa wani irin duka, ita ma bai ƙyale ta ba, duk ya haukace musu. Babban magana, wanda bai yi laifi ba ma an haushi da duka kan. To ni ma barin tattara ko matsayina na ya gefe, kar ni ma da nake kallo na samu nawa rabon dukan, tun daga Hauwa ma da bata yi duka ba ta samu nata dukan. Aziza kuwa na kaina tana jijjiga ni dan idona biyu ne ko ba biyu ba, tun ina ganin su har na sume. Aziza ta sake wani irin ƙara, take kuwa Uncle ya juyo ya ƙyale sai sun kuce ni ya fice. Aziza ta rufa masa baya, ita ce ta buɗe motar aka sanya tana riƙe da ni a hanzarce ita da mota ya fice. Tuƙi kawai yake amma hankalinsa baya jikinsa, ga kukan da Aziza take yi gaba ɗaya ya rikita shi. Tana riƙe da ni tana kuka tana ambaton sunana. Haka muka isa asibitin Nasarawa. Nan da nan suka ɗauke ni aka yi ciki da ni suka rufa musu baya. Wajen likitoci uku ne suka tsaya, sannan sai da suka ɗauki tsawon lokaci sannan na farfaɗo na dawo cikin hayyaci na. Suka yi min allura, suka wanke min fuska na saboda jinin da ke fitowa baki da hanci na, suka min magani inda jiki na ya farfashe, aka min kuma ƙari saboda wani irin zogi da jikina da suya da yake min da zafi. Sai da na gama dawowa hayyacina na buɗe ido, hankalinsu ya kwanta. Likitan ya saka min allura saboda zazzafan zazzaɓi da ya rufe ni. Wata nurse ne ta gasa min jikina ta ba da magunguna, ce, "Sannun kin ji?" Da na amsa bakina ya min nauyin, ce, "Akwai inda ke miki ciwo ne?" Da hannu na taɓa ƙirjina alamun shine ke min ciwo. Da sauri ya ɗauko abin awo ya zo ya saka setin inda na nuna masa, ya yi aune aunensa sannan ya cire, ce, "Insha Allahu babu wata matsala, akwai magunguna da za mu baki za su taimaka wajen sauƙinsa." Na gyaɗa kai game da limshe idona ina tariyo abin da ya faru da ni wadda ya wuce. Na limshe idona, jikina da bugu da raɗaɗi da zogi da yake mini a fuskata ga ƙirjina, sai wani hawaye yake zubo min saboda su suka zubo min. Lallai a yanzu na san na yi babban kuskure da na tura kaina inda ya fi ƙarfina. Lallai kam na tura kaina inda bai dace da ni ba, wanda gashi tun ba a je ko ina ba na fara gamuwa da matsala.
Lallai yanzu na san akwai babbar matsala da tashin hankali, muddin ba taimaki kaina ba to babu shakka zan jefa kaina cikin babbar matsala wadda tafi na yanzu. Haka kawai sai kuka ya so mini. Take ko wani irin so da ƙauna na Uncle Salis ya daɗa shiga zuciyata, amma fa dole zan bar shi. Sai kawai na ji an sanya hannu an share min hawayen da ke zubowa kuma tuna na juyo da kaina gefe. Aziza ce ita ma idonta ya yi fal da hawaye. Sannan Ikram, ya jikin naki? Da ido kawai na amsa mata, murya ma ta yi rauni, ki yi haƙuri kin ji. Ta sake fashewa da wani matsanancin kuka, dama tuni ne ma kukan nake, na ji muryan uncle a kaina. Sannan Ikram, na buɗe idona na zuba masa idanu, fiskarsa na yi ƙasa da idanuna, idanun fiskansa a tamke take, idanunsa sun kaɗa sun yi jajir, muryarsa a kausashe yake magana, ki haƙuri Ikram. Ban yi magana ba saboda ba ni da ikon yi ɗin, bakina a tamke sai hawaye kawai da ke zuba. A hankali ya zauna gefen gadon da nake, sai kawai ya ci gaba da cewa, ya jikin naki? Idona ya yi raurau cike da ƙwalla, na girgiza kai kawai. Ya maida idonsa ga Aziza yana cewa, Aziza, me yasa, me kika sani game da abin da ya faru? Aziza ta matse ƙwallar da ke idanunta ta ce, wallahi uncle, dawowar mu kenan daga makaranta, muna shigowa falo Ramatu da Hauwa muka tarar da kuma mama. Shigowar mu ko shigan ba mu gama yi ba, daga nan suka hau kanta saboda sun ji maganar aurenka da ita wai. Ya sake gyaɗa kai, idanunsa jajir, ya kwafa ya ce, ya faru ya ƙare. Nan take ya kira abbanku da Alhaji, na shaida musu abin da ke faruwa, muna asibiti, su zo su ga abin da ya faru. Can ɓangaren mama kuwa, uncle na fita ta yi azamar miƙewa, ai kuwa ta kasa miƙewa, domin kuwa gwiwa ta ce ba za ta yiwu ba zancen, domin kuwa ta bugu, lallai fa akwai matsala. Ba ƙaramin buguwa ta yi ba, sai kuwa ta sake wani ƙara, nan take dole ta koma ta sake zama. Hauwa ta taimaka mata ta miƙe, ta miƙar da ita, ƙafa kuma ya ƙi takuwa. Hauwa ta yi kan Ramatu domin ta je ita ma ta samu ta taimaka mata ta tashi. Ina, ita ma fuska kumbura suntum, kanta ma kuwa ga inda ya fashe, sai jini yake ta zubarwa. To ita dai ta rasa mawa za ta taimaka, sai sannu kawai take mutu, sannu take musu. Kai Ramatu, ku tashi kawai mu tafi asibiti, abin ba zai yiwu ba. Wannan jini da ke zuba a kanki fa in ya ci gaba lallai jininki zai iya karewa. Da ƙyar mama ke magana ta ce, ki kira direba da Hauwa. Wata ya sauri ta sanar da shi daidai lokacin da Abba ya shigo gidan, hankalinsa a tashe ganin abin da uncle ya gaya masa. Yana shigowa ko ya tarar da mama kamar zai dake ta. Sadiya, ashe baki da mutunci, saboda tsabar iskanci da rashin albarkan naki har ta kai haka Ikram nawa ne zaki haɗu da wasu in iska kuma ta duka? Shikenan kun samu jaka. To me ta miki? Kin manta sharaɗin da na miki a kanta? To wallahi tallahi kin yi ƙarya in sanya miki ido ki abin da kika ga dama a gidan nan, muddin in dai akan Ikram ce. Ikram dai ƴata ce, ba ta da uba bayan ni, ban ga uban da kuma ya isa ya hana ta zama lafiya a gidan ubanta ba. Duk duniyan nan babu shi, kuma da ke da kuka mata hakan ba za ku da ki banza ba. Ina tabbatar miki da cewa kun yi kaɗan. Daga yanzu a wannan lokaci ki tashi ki bar min gidana. Su duka suka zaro ido suna kallon sa. Ya zabga wa Ramatu wani uban harara ya ce, ke kuma kin yi na farko kuma na ƙarshe. Na tarar Salisu ya ɗauki mataki a kanki ne. To ke ba zan miki komai ba, amma fa ki sani dukan da kika mata ba zai tashi a banza ba, zan rama mata. Kuma sai na ɗauki mataki, tunda ke baki da tarbiyya, baki samu tarbiyya a gidanku ba, kin kasance shedaniya yar iska. Ikiram jakar ubanki ce, to za ki san lallai baki da ki banza ba. Kuma ki fice min daga gida na farko na ƙarshe. Idan kika ƙara zuwa min gida, kar ki yi mamakin matakin da zan ɗauka a kanki. Aure kuma babu fashi, zan ga wadda ya isa ya hana. In ya so idan ta tare a gidan Salisu ko halaka ta. Jahilan banza, jahilan hofi. Minti 10 na baku ku fice min daga gida. Ke ma ki tattara ki bar min gida.
Ya juya a fusace ya fita daga falon gaba ɗaya ya nufi asibiti. Maganganun Abba sun yi matuƙar tayarwa mama hankali, baya ga gwiwarta da ta ƙi takuwa kuwa ga zogi da yake mata, wataƙila ma karaya ta samu. Ba abin da ya fi firgita ta ma da tashin hankali irin furucin da ya mata na auren Salisu da Ikiram. Ita kuma in dai ta wannan ne sai dai ta rasa aurenta, babu shakka lallai za a yi ta ta ƙare. A wata miƙe ta riƙo mama da ƙyar take iya tafiya. Nan take tafiya gagara kuwa kamar za ta sa ihu. Gefe guda ma Ramatu ta zo ta tallafo ta suka isa. Direba ya karɓi makullin motar, don haka dole Hauwa ta san direba ina mota, ya ce Alhaji ya karɓi makullin motarsa ya kuma kulle motocinsa duka. Don haka dole Hauwa suka fita suka samo a daidaita sahu ya ɗauke su suka nufi asibiti. Babban magana. Da Ramatu aka fara saboda jinin da yake ta zuba daga kanta, aka mata wani ɗaurin uban bandeji sannan jinin nan ya tsaya bayan an yi mata allurai. Gashi dai har lokacin ko goshinta ma na a suntume. Ga bakinta ma ya wani suntuma suntuntum, dama bakin ƙato ne har yana ƙoƙarin rufe mata idanu. Da ƙyar kuwa take iya buɗewa ga tsananin ciwon kan da yake damunta. Dole suka yi mata alluran bacci don ta samu nutsuwa. Mama kuwa babu kunya ta zage tana ta ihu saboda azaba da raɗaɗi da take ji a ƙafanta. Nan take aka haɗu aka rirriƙe ta, sannan aka gyara mata ƙafarta don gocewa ƙashin yayi, sannan aka ɗaure mata ƙafar game da yi mata magani. Ita kuwa ta buɗe baki kamar wani injin markaɗe har kuka take yi shegiya. Hauwa na kallon ikon Allah, ita kuwa Allah ya taimake ta abin bai mata ta kanta sosai ba. Ita ce dai ta sa'a tana zaune a ɗakin da suke, ta ɗauki wayar Ramatu ta kira Soyaba ta sanar da ita halin da suke ciki tun cikin waya ta hau sababi ta ce ga ta nan zuwa. Cikin rashin sani duka asibiti ɗaya suka zo, wato inda su Ikiram suke da mama. Lallai kam kusan likitoci ɗaya Abba da Alhajin su Uncle da Hajiyarsu suka zo lokaci ɗaya kai suka zo suka yi tsaye a ɗakin cike da alhini. Ni kam dai har lokacin idanuna ba su daina zub da hawaye ba, domin kuwa na tabbata fa na da ku sosai. Na gama yankewa zuciyata haƙura da Uncle Salis dan ba zan iya da wannan masifa ba tun kafin su hallaka ni. Gwara kawai in cire sansa na haƙura, in ya so son shi ya kwantar da ni ko ya halaka ni gaba ɗaya. Abba ya ja ya tsaya setin gadon da nake. Bayan sun gaisa da Uncle ya ce sannu Ikiram. Muryata ba ta fita na amsa da ƙyar. Hajiya ta zo dab da ni ta zauna ta riƙo hannuna tana salati ganin duk shatin duka ta ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wani irin rashin imani ne mutane sai ka ce dabbobi su kama mutum su masa irin wannan abu. Kai, Aziza ta sanya baki, wallahi Hajiya duka wannan abu akan uncle ne, kamar ba za su bar ta da rai ba. Ta jaƙufa, ya zama tilas na ɗauki mataki a kansu duka tunda sun kasance shaiɗanu kuma ba su tsoron Allah. Ki yi haƙuri Khadija, kuma daga wannan haukan nasu ya faru ya ƙare. Dukkansu ya zama tilas za a yi abin da za a yi. Aure kuma dole ne sai kin auri Salis, sai dai idan ke kika haƙura da auren, kuma dole ne sai an ɗauki mataki, za a yi wa abin tufkar hanci. Wallahi ko da wasa suka sake taɓa ki, to na tabbata sai na ɗaure su. A yanzu ma kuma ba zan ƙyale su ba. Ta juyo ga Abba ta ce Alhaji dan Allah kai haƙuri, kada ka hana Salisu auren Ikiram, domin wannan abin da ya faru kada ka ce za ka hana auren nan. Idan aka hana auren nan abin da suke so kenan, lallai sun yi nasara. Ya girgiza kai ya ce ta yaya zan hana wannan aure? Ba zan taɓa hana wannan aure ba, aure kamar an yi shi an gama. Insha Allahu lokacin da aka sa a lokacin za a yi. Sadi ya ce dai dole za ta bar mini gida, ba na buƙatar ta. Idan ta je ta koyi hankali sai ta dawo, amma yanzu ba za ta koma gidana ba, ba na buƙatar ta. To, littafin Babbar Matsala fa kuke sauraro kenan, littafin Hafsat Eladan tare da ni naku bin Hamza.
Kamar kullum, a ci gaba da sauraro. Ko kaɗan Hajiya a ɓangaren ta bata damu ba, ta ce hakan ne ma ya dace da ita, domin ta kasance ita sakaryar banza ce mara amfani, har da ta gwammace zamanta haka zai fi mata lallai kam. Alhajin su dai sai lokacin ya sanya baki ya ce, ka yi daidai Alhaji Ibrahim, tunda mahaukaciya ce ita, kuma mu ma za ta zo ta same mu. Ita ma Ramatu na sanar da babanta, idan bai ɗauki mataki ba to dole sai dai Salisu ya ƙyale masa yarsa. Ya juyo gare ni da tuntuni na fara kuka, na ce ki yi haƙuri kin ji Khadija, Allah ya baki lafiya. A hankali na amsa da amin. Tsarin san bai yi min ba. Na so a ce Abba ya ce ba zan auri uncle ba. Tsakani da Allah ina tsoro matuƙa, ban san abin da zai faru gaba ba. Sun daɗe suna ta tattauna maganganu tsakanin su, duk da dai akan abin da mama ta yi ne, domin dai ita ce babbar mai laifi. Fitar Aziza ta kirawo likita suka yi kicibis da Hauwa. Hauwa ta ce, Aziza, nan asibitin kuka zo? Da aka ta amsa mata da eh. Ta ce, to kin ga ɗakin da mama take can, domin gwiwar ta ma ita ma ya goce. Aziza ta ce Allah ya sauke, domin ta ji daɗin abin da ya sami mamar nata, duk da mahaifiyarta ce, amma halinta ne ya sanya ma bata damu da ita ba. Sai kawai ta juya ta nufi ɗakin ta je ta sanar da su. Aiko Hajiya da Alhaji nan take suka rufa wa Aziza baya a fusace, sai maza ki kai mu ɗakin uncle ma ya bi bayan su. Abba kam zama ya yi kusa da ‘yarsa yana ba ta haƙuri. Ta inda suka shiga ba ta nan suka fita ba, kamar za su daki mama duk da ciwon da ke jikinta ba su ƙyale ta ba, balle ma su tambaye ta ya jikin nata. Ta yi tsit, suka ƙare mata cin mutuncinta iyaka, sannan suka dawo kan Ramatu suka yi musu mummunan gargaɗi akan idan ta kuskura ta ƙara jawo jikinta suka zo inda take, to wallahi dukansu babu wadda zai share. A fusace suka fice. Aziza ce kawai ta saura a ɗakin, ita ma bata ce mata ufan ba. A ranar aka sallami mama da Ramatu suka fito. Suwaiba ce ta iso cikin adaidaita sahu ta zo, suka shiga suka koma gida, suka juye wa Suwaiba duk abin da ya faru. Ta ce kun yi min daidai, gwanda da kuka casa shegiya, kuma wallahi idan ba su yi saduda ba kuma ita ma bata haƙura ba za ta yi nadama. Ba su yi zancen zuwa gun boka a gaba ba, a gaban mama ba, sai da ta fita ta tafi gidansu, tunda dai zaman gida ya tabbata a gare ta dole su ta zauna. Sannan Suwaiba ta ce yanzu nawa ne a hannunki? Dole ne mu tanadi kuɗi mu je mu juye wa bokan nan. Ramatu ta ce dole dai kuwa na warke tukunna kafin nan ma mu haɗa kuɗi da yawa mu tafi. Hauwa ta ce da a ce ma da lafiyar ki ƙalau ne sai mu fice, na san ba za mu rasa mai ɗaukar mu kwana ba, kin gani a nan za mu samo kuɗin da za mu samu. Suwaiba ta ce lallai kam, tunda kina da abin neman kuɗi a jikinki ai dole ma mu samu kuɗi. Shegiya, ka ji fa uwa da ya ne ake shawari. Wai uwa ne take ce tunda kina da abin neman kuɗi. To Allah ya ba mu abin neman kuɗin mu ma, amma dai ba irin wannan ba. Shikenan. Ramatu ta ce ni da nake da su a hannu ma ai dole ne ma yanzu nan, ke dai bari na samu lafiya kawai. Ba shakka sai Ikram ta yi nadama mai girma bisa kuskuren da ta tafka. Ita ce mace ta farko da ta kawo mini matsala a rayuwata, to bata isa ne zaman kishi da ita ba, balle ita ma da ta kasance kucaka wadda ta rako mata duniya. Hauwa ta yi dariya, ai ke kwata-kwata ma Ramatu baki dace da kishiya ba. Suwaiba ta amshe ta ce haba, ina kuwa, ba zai yiwu ba ai har abada. Washe gari ni ma aka sallame ni muka dawo gida, inda Abba yake sanya ni a gaba da duba tare da ban haƙuri. Ba laifi dai na samu sauƙi. A ranar muka dawo da uncle ya rako mu ya juya gida cikin lokaci ƙanƙani, kamar wadda ya yi cuta duk ya biya rame kamar yadda ni ma na rame ɗin. To wannan uban duka da na ci ma ai dole ma na yi rama. Da yammaci ko sai gashi ya dawo ya sake wanka ya shirya cikin farin yadinsa fari ƙal.
Doguwar riga da wando ya sanya tare da baƙar hula da baƙin takalmi. Ya yi kyau ainun, ya kuma ɗauki hankali na. Ina kwance bisa doguwar kujera, Aziza na banɗaki za ta yi wanka, Abba ko yana ya sake fita, gashi mama bata nan sai mu kaɗai a gidan. Da ƙyar na iya tashi saboda tsamin da jikina ya yi mini. Ya zauna a kujerar da ke fuskanta ta ce, "Sannu Ikiram, ya jikin naki?" Muryata a sanye na amsa da sauƙi, sai zare farin gilashin idon sai kawai ya kafa min manyan idanunsa da suke kashe min jiki. "Haƙuri zan fara baki kan abin da mama da Ramatu suka yi miki, da Allah ki haƙuri. Kin ga dai Abba ya ɗauki mataki a kai, kuma ni ma na ɗauka, tunda kowacce na tabbata ta ji a jikinta, kuma kowacce yanzu tana can tana jinyan jikinta, kuma kowacce ta razana da al'amarin. Ki kwantar da hankalinki, wannan shine abu na farko kuma na ƙarshe da zan bari su miki wani abu." Ne saurin girgiza kaina, alamun idanu sun karuwa, na ce, "Ba zan iya ba uncle. Duk da son da nake maka, ya zama dole na haƙura da kai domin ka fi ƙarfina. Ina neman in kai kaina inda za a kashe ni ne kawai. Muddin ina nema wa kaina lafiya da zaman lafiya, to ba zan so aurenka ba, domin aurenka zai kasance min auren kunci da wahala ne. Gaskiya ba zan ɓoye maka ba, ina tsoron kishi da Ramatu. Wata rana kada kai ma ta juya mini kai ya zamana ba yadda ka iya da ita. Ka zo ka juya mini baya ka ƙyale ni, ka je ka auri Ramatu, ni dai na haƙura da kai." Ya zuba mini idanu, fuskansa na rashin jin daɗin furucina, sai da na gama sannan ya sauke wata nauyar ajiyar zuciya ce, "Haba Ikiram, me yasa kike faɗan waɗannan maganganu da bakinki? Ni fa kaifi ɗaya nake, wallahi ba su isa ba. Haba Ikiram, a kanki na fara soyayya. Wace mummunar rana ce za ta zo har ta sanya na guje ki na juya miki baya? Don girman Allah ki daina wannan magana. In dai da gaske kina ƙaunata, to ki amince da ni, ki amince da aurena. Na miki alƙawarin tsayawa tsayin daka don ganin na kare mutuncinki da lafiyarki da ingantacciyar soyayya mara iyaka. Ke ma shaida ce akan irin son da nake miki. Wannan abin da suka yi shine na farko kuma na ƙarshe. Wallahi ba su isa su sake taɓa ki su kwana lafiya ba, ko anti ce, balle kuma wata banziya wai Ramatu." Na dai ji shi ne kawai, amma na san uncle ba zai fahimci abin da zuciyata ke ciki ba, kuma ni kaina ina tirsasa zuciyata ne akan furta masa maganganun, amma na san ba zan iya ba, ba zan iya rabuwa da shi ba. Na gama yin asarar in har na rabu da shi, na gama asarar da ba zan taɓa maye gurbinta ba. Son uncle wata halitta ce da take cikin jini na, rabuwa da ita kuwa sai dai mutuwa. To amma yana iya yin sa. Ina ji ne yana surutunsa, ban tanka masa ba, sai dai kalamansa na ƙarshe da ya ce, "Yanzu haka zan je na samu Abba ne a matso da auren mu nan da sati 2 ko ma 3 masu zuwa." Na kalle shi a hanzarce, kafin ma in ce wani abu ya tashi ya fice, bai ma saurare ni ba. Na bi shi da kallo kawai cikin zuciyata ina saƙa abubuwa da dama. Ina son uncle, amma aurensa ya fita daga zuciyata saboda tsoron da na sanya wa zuciyata game da zama da Ramatu. Abin da suka yi mini shi ne ya daɗa razana ni ba kaɗan ba. Ni duk da cewa na ji daɗin labarin da Aziza ta bani na abin da uncle ya yi musu, amma dai hakan bai sa na huce ba. Ga halin da suke ciki, sai dai ban ji daɗin hukuncin da Abba ya ɗauka na koran mama daga gidansa ba. Har magana sai da na yi masa, amma ya ce ba zai yiwu ba, ba zai dawo da ita ba sai ta yi hankali. Lallai kan fa abu ya girma. Hatta Aziza na lura abin ma bai dame ta ba na koran mama da baba ya yi, domin dama san ba damuwa ta yi da maman ba, ko hira suke yanzu nan za ta hauta da faɗa saboda saɓanin ra'ayi. Duk zantukan mama al'amuranta son zuciya ne, Aziza kuwa bata yadda da haka ba. Ai kuwa dai kamar yadda uncle ya faɗa kuwa, ban san yadda aka yi ba kuwa Abba ya kirawo mu wai saura kwana 3 a kawo laifin auren mu ne da Aziza, kuma sati ɗaya kacal ya rage wai a ɗaura auren. Haka aka danƙa mana 200,000 don mu shiga kasuwa sayayyar da muke buƙata. Hankalinmu duk a tashe yake, balle ni da na tsure murna da tsoro ne zan yi ne oho. Murna da tsoro fal ciki na. Abba ya ta kwantar min da hankali, na ɗan samu nutsuwa.
Ta ce, amma Abba, ya kamata a ce ka dawo da mama, bai kamata a yi biki ba ta gidan nan ba, don Allah ka yi haƙuri. Ya ja numfashi ya ce, mun yi magana da Alhaji, shi ma ya bani haƙuri, ina zaton ma gobe ko jibi za su dawo da ita. Amma ni ban so haka ba, na so ta yi zamanta kenan, har abada zan zauna a haka. Mu duka murna ta kama mu, daga nan muka sauko muka kwanta. To washe gari Litini kuwa Hajiya ta rako mama ita da wata ƙanwarta, duk da cewa ta lura har lokacin mama kumbure kumbure take da kuntace kuntace a ranta. Gabana ya mugun faɗuwa muka fito ni da Aziza muka gaida ta. Ba su wani daɗewa ba kuwa ta rakuɓe jikin madubi. Aziza na jikin gado tana wata uwar tsawa, ta zaro mini idanuwanta. Ba za ki tashi ki fice min a ɗaki ba kenan, munafukar banza mai wofi. Wallahi ƙiyayyar da nake miki a yanzu ta ninka na baya. Ina numfashi kan ba za ki auri Salisu ba. Idan ko har kika aure shi, to ki gwammace zaman gidansa sai ya fi miki, za ki zaɓi mutuwa ma akan haka. Sumui sumui na miƙe ina sharar ƙwalla don ba zan iya jure kalaman da ke fitowa daga bakin mama ba. Ba shakka al'amarin ta fa mai girma ne, ko kaɗan babu nadama a tare da ita, balle kuma yin tunani da saduda. Na kife bisa gado ina kuka rashin mafita. Kwana 3 da dawowar mama gidan aka kawo laifinmu ne da Aziza. Wayyo Allah! Tun wayewar garin ranar mama ke cikin kunci, babu abin da take sai auna min zagi da munanan kashedi akan tun wuri na janye wannan batun auren nawa da Salis, domin kuwa idan na bari aka yi zan gamu da bala'i ba kaɗan ba. Hakan kuwa shine a doron duniya. Matuƙa maganganunta suna karya min zuciya har ina zub da ƙwalla, na kasa ɗaukar mataki. Babban abin da ke faɗar min daga ba shine furucin mama, wai wallahi idan ban janye wannan kullalliyar auren ba sai ta fasa ƙwan da za ta tona min asiri, wadda Abba kuma baya ƙaunar shi, wadda kowa in ya ji to lallai abin zai min muni. Musamman ma wata rana da uncle ya shigo gidan, domin tun da al'amarin ya faru ya daina zuwa gidan sai can cikin wani dare, sannan mama na ɗakin ta ko kuma mu yi waya. To ranar kuwa mama ta yi bala'in sirranta, ta zage shi ta tas. Wallahi tallahi Salisu, idan baka janye auren wannan shedaniyar yarinyar ba, bala gurbi, to tabbas za ka yi da na sani. Idan banda kai sauna ne wadda bai san ciwon kansa ba, duk matan garin nan ka rasa wadda za ka aura sai wadda. To abin da ban sani ba, yi saurin ɗaga mata hannu ya dakatar da ita tare da cewa, haba anti, me yasa kullum kike ƙoƙarin mayar da hannun agogo baya ne? Me yasa san baki da hankali da tunani ne, gashi kuma kin girma? Me yasa kike adawa da aure na da Ikram? Haba dan Allah, wannan bai dace da ke ba, ba girman ki ba ne. Wallahi duk abin da ya faru kada ka zargi kowa sai dai kanka, don wallahi na yi alkawari jinina ba zai auri wannan shegiyar yarinya ba. Gara ma ka san da wannan. Ko baka fahimci abin da nake nufi ba ne? To idan baka fahimta ba, zuwa nan gaba kaɗan zaka fuskanta. Kuma akan wannan abin sai na tona abin da yake ɓoye. Sallamammen banza mara amfani, shashasha wofi wadda bai san ciwon kansa ba. Ta juya ta shige ɗaki a fusace. Abin nan ya daɗe yana tsaye yana mini yawo a raina, ya daɗe a tsaye a cikin falon jimami da tunanin wannan hali na yayarsa, sannan a hankali ya ja ƙafarsa zuwa ɗakinmu. Ni kam dai ina cikin tunani da fargaba. Ina gado ina kuka domin duk maganganun da suke babu wadda bata shiga kunne na ba. Ban ji shigowarsa ba saboda ɗakin a buɗe yake, sai na ji muryarsa ya kira sunana da shaƙaƙƙiyar murya wadda ke bayyana da damuwa. Na yi saurin mirginowa gefe guda na janye da jajayen idanuna, ba zan iya jure kallonsa ba, sai kawai na ƙasa ƙasa da kaina. Yana cewa, ki yi haƙuri Ikram, ki kwantar da hankalinki, duk wannan abu mai wucewa ne. Ban san lokacin da na katse shi ba, ta yaya zan kwantar da hankalina uncle? Bayan daga mama har Ramatu ba baƙina ba ne. Ka ji irin munanan kalamai da suke furtawa game da ni. Shin ni ɗin nan wace ce ni?
Ban ƙarisa ba ya katse ni da cewa, kada ki damu da wannan, duk barazana ce kawai suke yi domin su firgita mu mu haƙura da juna, amma ba dakata da Allah uncle. Wannan magana ya wuce barazana, tun ban kai haka ba nake ji ana faɗa. Suna nufin sa har cikin zuciyoyinsu. Kada ka yi mini wani magana wai suna mana barazana ne. Kada kuma mu ruɗi kanmu so ya rufe mana idanu mu yi watsi da tunanin abin haka. Ba shakka za su iya yin komai don ganin sun raba mu. Don Ramatu sun tsane ni. Uncle, me zai hana mu haƙura da junanmu? Idan so cuta ne, ai haƙuri magani ne. Sai kawai na rintsa idanuna na fashe da kuka mai tsuma zuciya. Haba dan Allah, me haka? Ya rikice sosai, launin idanunsa suka daɗa canza kala, sun yi jajir. Ya nemi guri ya zauna gefen gado, muryarsa har rawa take ce, wannan wani irin furici kike yi Ikiram? Mu haƙura da juna fa kike nufi? Ashe kenan son da kike mini shirme ne, yana da iyaka? Haba Ikiram, kada ki sa zuciyata ta buga. Na ɗauki alƙawari a kanki na jure duk wani ƙalubale da kuma wani babbar matsala da za mu shiga. Me zai sa ke ma ba za ki sadaukar da kanki gare ni ba? Babu shakka ba za ki nadama ba. Bai kamata a ce wannan abin ya ɗaga miki hankali har ki yi tunanin haƙura da ni ba. Babu wani mahaluki a doron ƙasa da ya isa ya mana wani abu face da nufin Ubangijinmu. Me zai sa ba za ki yi haƙuri ba? Duk abin da kika ga ya same mu muƙaddari ne daga Ubangiji, kuma dama ya tun yana cikin kundin littafinmu na ƙaddara. Babu mai yi wa wani abu face Allah, gare shi muka dogara, kuma ya ga niyyarmu, don haka ina da yaƙinin zai taimake mu. Ki daina jin tsoron kowane bawa abin halitta, Allah kaɗai yake da ikon yin komai a gare mu. Don haka ki kwantar da hankalinki. Babu wanda ya cancanta a ji tsoronsa a bi umarninsa don gujewa azabarsa. Ki tsaye da zuciyarki wajen guda, sai kuma Allah, ki dage da addu'a. Shine abin da zan faɗa miki. Na yi lamo ina sauraron sa, na kuma tsaya na kuma yadda da bayaninsa. Na tsaya da kukan da nake yi, lallai maganganunsa su ne abin yarda da amincewa. A hankali na ɗago ina share hawaye na ce, shikenan uncle, Allah ya shige mana gaba. Ya saki wani murmushi na jin daɗi ya ce, yauwa matata, amin amin. Washe gari ban san me suka kulla ba, sai ga Ramatu ta dira a gidan da sassafe. Ina toilet ina jin shigowarta da yar makulli na leƙa, ta yar makulli na leƙa, duk ta zabge ta yi wani duhu, ta sanya mugun abu a ranta, ba dole ma ta lalace ba. Haka kawai sai na ji ina son sauraron abin da ya kawo ta, domin na san ba alkhairi ba ne, kuma a kaina ne. Don haka nan da nan na ƙarisa wankan na fito, sai dai kuma na makara. Ina shirin fitowa sai na ji sun fito da mama ta rako ta har addu'ar Allah ya sa a dace. Jikina ya yi sanyi, addu'a kawai nake cikin raina, domin babu shakka ina cikin babbar matsala. Abinda mama da Ramatu suka kulla duk don zuwa gurin boka ne, don Ramatu ta fara samun sauƙi, ta fara fita gurin wani alhajinta, ta kuwa samo abin da take buƙata. To da safiyar ne ma mama ta kirawo ta don su samu mafita. Hankalin Ramatu wannan ba shi ne nata ba, wai ba ta yi wa kanta adalci ba.
Allah sarki, Allah sarki. I remember something.
Mu dai kam sai dai godiya kawai ga Anti Saratu, ta mana komai. Mun yi kyau sosai, mun je ƙunshi, mun je salon, mun yi duk wani abin da ya kamata. Uncle ya zo da maganar fati, na ce sam mu ba mu buƙatar abin da za a yi. Aziza ma bijirewa Habib kawai ta dole suka haƙura. Al'amarin da ya bakanta wa Ramatu rai kenan, domin ta ci burin a yi fati mai ƙayatarwa. Ta zo masa da maganar, ya ce zai tambaye ni, gashi kuma na ƙi yarda. Ya ce mata na ce ba na son fati, don haka ba zai yiwu a yi fati ba. Wayyo Allah na, ina wuta ne ta saka ni? A ranar ta zo har gida, babu zance, babu zagi da cin mutunci da bata yi min ba.
Kamar za ta dake ni, amma kuma ta kasa. Ban tanka mata ba har ta gama. Mama na taya ta. Ranar kuwa ni da uwata mun sha zagi har maganganu ma da baƙaƙen maganganu wadda ni ban gane ma inda suka dosa ba. Da a ce na san Ramatu na son a yi fati, tabbas da na amincewa uncle ko don a zauna lafiya. Ana ya gobe Aziza ta tafi gidan Hajiya kakarta tana kuka, ta zayyana mata abin da mama ke mata. Tare suka taho da Hajiya ta zo ta ƙare mata tas, ta mata ta tas cin mutunci, wankin babban bargo. Ta ce to kuma fa lallai idan bata sauko ta shiga hidimar bikin 'yarta ba, wallahi za ta sallama ta, ta ɗaga mata nono ta bi duniya. Tabɗi. To tunda ta ga alamar nema take tafi ƙarfinta, dole ma za ta yi maganinta. Da ta ga abin ya fi ƙarfinta, ala dole mama ta sauko ta shiga lamarin. To tsakanin uwa da ɗa sai Allah. Nan dai kuwa suka ɗinke aka rinƙe komai. Ita kuwa Ikiram tana gefe tana kallo, ta dinga shirya wa Aziza ba da wasa ba har aka yi komai a daddafe a shirye, wani abin a ɓoye. Aziza kuwa tana kawo mata, tana ragiya ta kawo Ikiram duk abin da aka yi mata. Allah sarki uwa mai daɗi. Lallai da mama na ƙaunarta ita ma da ta mata. Ranar Alhamis aka yi kamo a nan gidan Anti Saratu. Mama ana kama Aziza ta tsallake ta tafi na Ramatu da na wani ƙaton hall aka yi a ciki. Ashe kuwa ta yi ɗinkuna da mama ta yi wa Ramatu har ma duka an gama komai. Babu batun wani yayi. To fa, don ba wadda muka nuna wa har ƙawayenmu suka yi mamaki. To auren mai gaba ɗaya ya zo mana ba cikin daɗin rai ba, shi yasa ma ba mu sanar da kowa ba. Ranar Juma'a aka yi ini a gida, uncle dai yana nan yana liƙe da ni kamar zai mai da ni ciki. Da ƙyar ma nake lallaɓa shi ya janye min don gudun halin mama. Haka Intisar ma da ita aka yi komai tana tare da ni, sai kuma ƙawata Zaliha Muktar. Ranar wata Asabar ce aka yi ne a gidan, aka ɗebo 'yan kiɗan ƙwarya aka cashe, aka sanya Aziza a gaba ta ringa shiga kala-kala ita da ƙawayenta ana mata liƙi, duk yadda ta so kaucewa ba yadda ta iya. Ni dai ina ɗaki na tsara kwalliyata kamar ba amarya ba, sai tsirarun ƙawayena da suke tare da ni. Babu kowa, ba wadda na gayyata don ba kowa cikin ƙawayena nake sakewa da shi ba. Ina jin suna tsegumin wai wataƙila ba uwata ne a gidan ba, shi yasa ake min wannan abin. Wasu kuwa su ce ko dai 'yan riƙo ce. Ni kaɗai dai ina nan ina sharan hawaye, ina jin maganganu kala-kala, kowa da abin da yake faɗa. Wannan kenan daga littafin Babbar Matsala kuke sauraro tare da ni naku Bin Hamza mai nishaɗantar da ku. Cikin harabar gidan ana tashar holiya a sace Aziza ke zuwa take bani haƙuri, ba don tana da ikon cewa na fito ba saboda gudun cin mutuncin mama, kuma ba ta da damar zama a ɗaki ta ce ba za ta fito ba. Sai yamma lilis aka tashi don ranar Lahadi da safe za a ɗaura aure. A daren ranar mama sai ta kasa bacci, ta ƙulla wannan ta kwance wannan, tana tunanin yadda za ta tarwatsa al'amarin auren nan. Duk wani annuri da farin cikinta ya gushe saboda kawai washe gari ne ɗaurin aure. Ba yadda za a yi, ba ta da abin ƙi da tsana irin wannan aure da za a ɗaura da ƙaninta da maƙiyarta. Ita kaɗai ta san abin da take saƙawa. To fa, ko ni da nake gefe ban san abin da ke faruwa ba. To ga mu nan dai. Ni kan a ɓangare na kam kamar in janyo gobe a ɗaura auren nan da masoyina, na san daga gobe zan fara kyakkyawar rayuwa, tamkar zan fita daga kurkuku ne zuwa cikin duniya. Burina kawai in ganni gidan uncle, ina da yaƙinin samun nagartacciyar soyayya mai ɗauke da ƙauna da tausayi da kulawa. Fargaba ta ɗaya ce a gidan uncle, wato Ramatu, amma duk da haka na fi son zaman gidansu da auren nan. Washe gari tun asuba mama ke bala'in nuna bala'in muna tana ta mana bala'i muna ɗaki da Aziza ta fita da gudu sai ta jiyo ta ita da Abba. Ni ma dai na bi ta da sauri daga saman Abba Abin yake tashi. Muryar mama ce a ɗage take magana, wallahi Alhaji, idan kana neman zaman lafiya da rufin asiri, tun wuri ka janye magana auren nan da za a ɗaura yau na Salisu da wannan shegiyar yarinya, don wallahi ba zan amince ba, ba zan yarda da wannan aure ba. Shi ma ɗin a fusace ya katse ta da cewa, kin ga Sadiya, ki shiga hankalinki, ki daina ɓata min ɗiyata. Wace ce ɗiyar taka? Ta katse ni a fusace. To wallahi a ɗaura auren nan da nufin komai ka gani, zan iya duk abin da zan yi, kuma komai na iya faruwa. Zan kau da Zara, in kau da wata, ga kuma uban da zai yi magana. To lallai kuwa ni bin Hamza zan yi magana dan ubanki, don haka ni ma zan dakata a nan sai na je na yi shiri na musamman domin in zo in kauda ki. Don haka littafin Babbar Matsala, nan muka zo ƙarshen labarin, sai kuma mun haɗu a ci gaban labarin don jin yadda za ta kasance. To me zai faru? Shin za a ɗaura auren nan kuwa ko ba za a ɗaura ba? Shin tana nasara ne ko yaya? To za ta iya kauda Zara da watan kuwa ta hana auren? Kai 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 kai, to wai shin Aziza Ikram ɗin nan kan ta kasance ‘'yar Alhaji ne ko ba ‘'yarsa ba? Kai koma dai menene, mu haɗu a ci gaba labarin Babbar Matsala don jin yadda za ta kasance. Ku kasance da ni naku.
Tsokanar rai ne mai juya rai ciki.